To, bisa iko da yarda da kuma taimakon Ubangiji, Allah ya nufe ni da kawo muku ci gaban labarin Babbar Matsala. Littafin Babbar Matsala, littafin Hafsat A. Ladan, tare da ni naku Bin Hamza mai nishaɗantar da ku. Muna nan a cikin littafi na huɗu kenan. Mun kuma tsaya ne a wajen shagalin aure. To, can harabar gidan ana tashar holiya. A sace Aziza ke zuwa ke bani haƙuri da ba don bata da ikon cewa na fito ne saboda gudun cin mutuncin mama, kuma bata da damar zama a ɗaki ta ce ba za ta fita ba. Sai yamma Liz aka tashi don ranar Lahadi ce za ta kasance ranar ɗaurin aure. A daren ranar kuwa mama sai ta kasa bacci, ta kulle wannan ta kwance wancan, tana tunanin yadda za ta tarwatsa al'amarin auren nan. Duk annuri da farin cikinta sai da ya gushe ba don ba ta da abin ƙi da tsana irin wannan aure da za a ɗaura na ƙaninta da maƙiyarta. Ita kaɗai ta san abin da take saƙawa. Ni kan a ɓangare na kamar na janyo gobe zo a ɗaura auren nan da masoyina, na san daga gobe zan fara kyakkyawar rayuwa, tamkar zan fita daga kurkuku ne. Burina kawai na ganni a gidan uncle. Ina da yaƙinin samun kwanciyar hankali da kuma soyayya mai ɗauke da ƙauna da tausayi da kulawa. Fargaba ta ɗaya ce a gidan uncle, wato Ramatu, amma duk da haka na fi son zaman gidansa da auren mama. Washe gari tun asuba mama ke bala'i. Muna ɗaki Aziza ta fita da gudu, sai ta jiyo su ita da Abba ne. Ni ma dai na bi ta da sauri, daga saman Abba muke jin abin ke tashi. Muryar mama ce a ɗage take magana. Wai Alhaji, idan fa kana neman zaman lafiya, wallahi ka ɗaga maganar auren nan da rufin asirin ka kenan tun wuri, ka janye maganar auren nan da za a ɗaura yau na Salisu da wannan shegiyar yarinya, don wallahi ba zan amince ba, ba zan yarda ba. Shi ma a fusace ya katse ta tare da cewa, kin ga Sadiya, ki shiga hankalinki, ki daina ɓata min ɗiyata. Wai wace ce ɗiyar ta kamata kun? Ta katse shi a fusace. To fa, idan fa ba ku manta ba, a nan muka tsaya. To za mu ci gaba, littafin Babbar Matsala kenan. To wallahi a ɗaura auren nan ka gani. Ɗaura auren nan kuma ina mai tabbatar maka da cewa na nufin komai na iya faruwa. Zan kau da zara in kau da wata. Muryarsa tar ya ce, ke duk abin da za ki yi ki je ki, wallahi ba zan fasa ɗaura auren Khadija da Salisu ba. Shashashar banza, shashashar hofi, wadda bata san ya kamata ba, bata san ciwon kanta ba. Daga ni har Aziza muka dawo ɗaki, ganin mama za ta sauko na kife a gado game da kuka. Wani wai shin me na yi wa mama ne da zafi haka take mini irin wannan zazzafar ƙiyayya? Na shiga kuka ne kan bani da yadda zan yi. Ban yi sa'a a rayuwata ba. Aziza ta rufe min baki, ban ƙarisa ba. Babu abin da kika yi mata Ikram, kawai dai hali ne irin na mama na rashin ilimi da kuma sanin Allah. Na tabbata da tana da ilimi kuma da ta san Allah da ba za ta yi haka ba. Don Allah ki share hawayenki, yau ita ce ranar farin ciki a gare mu. Don haka mu saki rai. Idan ma kika kwantar da hankalinki daga yau ke da gidan nan sai kin dai kin ga dama, sai kin buƙaci da gidan nan. Ki kwantar da hankalinki. Da ƙyar Aziza ta lallaɓa ne na tashi, muka yi sallah, muka shiga wanka. Mun kammala misalin 10 da kusan minti 10 jama'a an hallara a ƙofar gidanmu, ya cika maƙil da jama'a ta ko'ina. Auren Aziza aka fara ɗaurawa da Habib, sannan aka ɗaura nawa. Ai kuwa mama na ji an ɗaura ta ɗora hannu a kai tana kururuwa, musamman da ta ga shigowar Abba da Uncle Salis. Ta yi kan Salisu da gudu tana zaginsa, wallahi Salisu kayi kaɗan ka tozarta ni, baka isa ka auri shegiyar yarinyar nan ba, yarinyar shegiya 'yar mahaukaciya. Lallai kam yau kowa zai ji abin da ba ku so a ji. Yau kowa zai ji abin da ya daɗe yake ɓoye, sirrin ɓoye. Ikiram ba 'yar Alhaji Ibrahim ba ce, tsintacciya ce, kuma an tsinto ta ne a hannun mahaukaciya. Mahaukaciya ce ta haife ta, a bola aka ɗauko ta aka kawo ta lokacin ko shekara ba mu rufa ba da aure na da shi. Kina ina? To yau ɗin nan ki fito ki san matsayinki a gidan nan, 'yar mahaukaciya irin jaraba. Don haka ka yi ƙarya ka auri 'yar 'Yar gaba da Fatiha, 'yar da aka haife ta a titi, 'yar zina. Na miƙe ta taga na fita daga hayyacina domin duk kalaman mama babu wadda ba su shiga kunnena ba, babu kuma wadda na yi kuskuren fahimta a ciki. Ba shakka biri ya yi kama da mutum. Na daɗe ina zargin wani abu. Aziza da Anti Saratu ne suke riƙe ni ganin ina neman fita, sai kuma muka ci karo da Abba wajen mutum uku ne, ashe ma faɗuwar shiri, shi ma shirin faɗuwa yake yi, suka zaunar da shi bisa kujera. Lallai yau ake yin ta. Wannan shine babbar matsala. To, ku dai kasance da mu don jin yadda yake tafiya a cikin littafin Babbar Matsala. Mama ta sake biyo shi a hargitse tana cewa, ka musa min magana mana idan ƙarya ne, in ƙarya ne ka musa min magana na, ba shegiya ba ce? Mahaukaciya ce ta haife ta a bola ka ganta, kai kuma shugaban 'yan tausayi ka ɗauko ta. Ko shakka babu shegiya ce ba ta da uba. Babu shakka al'amarin haka yake. Na kalli Abba da niyyar cewa wani abu, amma sai bakina ya kasa magana. Wani duhu da baƙi da ya ziyarci idanuna, nan take na kife a ƙasa. Gaba ɗaya suka yo kaina ana salati, masu kuka na kuka irin su Aziza, domin ita ma bata san komai game da al'amarin ba. Ko da mama ta gaya mata tun da daɗewa bata yarda da maganar ba, ta ɗauka ƙiyayya ce ta sanya take faɗin haka, amma fa a yau ta gaskata ganin halin da Abba ya shiga daga faɗan maganar. Sai da aka tiltila mata ruwa sannan ta farfaɗo. Tana buɗe ido babu mutane a falon bayan Abba da mama sai Aziza, Uncle da kuma Alhaji da Hajiya, domin duk an kira su. Na yi zubur na miƙe zaune ina ƙarewa kowa kallo, idanuna suka kan mahaifina wadda yanzu aka ce ba mahaifina ba ne. Na rarrafa da sauri na miƙe zuwa kan cinyarsa ina kuka na ce, don Allah Abba, da gaske ba kai ne mahaifina ba? Ya tabbata kenan da gaske ni shegiya ce? Kana nufin ni ‘yar mahaukaciya ce ta haife ni a bola? Da gaske cin arziki nake a gidan su Aziza, ni ɗin ba kowa ba ce? Ka min magana Abba, ka faɗa min gaskiya, na shiga uku Abba, don Allah. Ka ƙaryata min wannan zancen, ka tabbatar min zato ne kawai, ko kuma ka tabbatar min mafarki nake. Ka tabbatar min kai ubana ne, ba riƙona kake ba. Kuma ka tabbatar min ba tsinto ni kai ba. Na sake fashewa da kuka, ashe ni ɗin ba wata tsiya ba ce, ba mutum ba ce kamar kowa, ban cika ɗiya ta ƙwarai ba. An haife ni ba ta hanyar aure ba, ban san uwata ba, haka ban san ubana ba. Nan take kuwa Abba ya sake fashewa da kuka ya dafe kaina, shi ma yana riƙe da ni. Al'amarin da ya ɗaga wa kowa hankali a gurin kenan, wasu har da zub da hawaye duk da cewa sun san wannan al'amari sama da shekara 20. Alhaji ne ƙarfin halin magana, ki yi haƙuri. Alhaji Ibrahim, kai ma ka yi haƙuri. Ke ma Khadija ina so ki yi haƙuri. Sadiya kin zama shaiɗaniya mai tayar da husuma cikin al'umma. Kin zama annoba. Allah ya la'anci duk mai son da fitina. Kin zama la'ananniya kuma annoba. Abba ya buɗe baki ya share hawaye ya ce, ita ma kuwa ta tona wa kanta, domin a yau za ku ji abin da ba ku taɓa tsammani ba. Hakan da kika yi kina tunani ne kika yi wa, to ba ne kika yi wa ba, kin tona wa kanki asiri ne. Yau za ki ji abin da ba ki son jinsa, kuma duniya za ta ji. Duniya za ta ji al'amarin da ba zai mata daɗi ba, kuma zan tona sirrin daga gani daga ni sai wanda ya halicce ni, sai kuma ke muka san sirrin, sai kuma ita wanda abin ya shafa. To yau zan tona duniya ta sani, kowa ya ji.
Zan ba ku labarin abin da ya faru kimanin shekaru 20 da suka wuce. Ya kalle ni idonsa jajir cike da ƙwalla ya ce, ni ma dai idona ya kafe, yayin da nawa idon ke bushe domin ba zan iya zub da ƙwalla ba. Har lokacin kuka suke yi, ni kuwa bin Hamza ina nan ƙuru-ƙuru ina son jin me ke faruwa. Domin jin wannan labarin ne ni ma na zo na labarta muku. Ya miƙe ya dafa tsakiyar kanta ya ce, ki yi haƙuri Khadija, a yau za ki san gaskiya, ki yafe mini bisa abin da na faɗa miki. Amin, bisa abin da zan faɗa miki a yanzu. Ki yi haƙuri ki yafe min bisa laifina idan har na miki laifi. Abin da za ki ji ba laifina ba ne, ba halina ba ne, ƙaddara ce ta janyo haka. Sai kawai Abba ya fashe da kuka, kuka kuwa matsananci, al'amarin da ya tada hankalin kowa a wurin kenan. Nan take kuka na ya tsaya, sai zub da hawaye na zuba masa ido cike da al'ajabi da tsananin mamakin hakan. Sauran jama'a ma kowa na zub da hawaye yana mamakin abu, suka zuba wa Abba ido har da mama da ta kasa magana. Alhaji ya taso ya tsaya kusa da Abba yana ambaton subhanallahi. Alhaji Ibrahim, me ya faru haka? Wannan wani irin al'amari ne da ya saka kuka haka? Da Allah ka daina kukan nan, ka mana bayani. Da ƙyar Abba ya shiru ya sunkuyar da kansa ƙasa ya fara bayani da cewa wata rana da ta kasance ranar Laraba a watan Juli, watan Julai ne in ma Juli ne oho. A lokacin da ya rage mini saura sati 4 bikina da Sadiya, tafiya ta kama ni zuwa garin Kaduna akan harkan kasuwanci na. Ni ɗaya nake tafiya a mota, kasancewar dama na saba zuwa. Na isa cikin garin Kaduna lafiya ƙalau. Kafin na isa na aiwatar da aikin da ya kawo ni, sai wajen ƙarfe 5 saura na samu kaina da kasancewar dama ban isa da wuri ba sai wajen 11:30. A bisa hanyata ta zuwa hotel inda na sauka, inda na saba sauka kuwa na saba kamawa don duk sanda na je garin Kaduna a wannan wurin nake. Daidai wata bola na hangi dandazon yara suna ta ihu tare da shewa. Na ruga da gudu na ƙarisa wurin, sai da na zo dab da su zan wuce, ban aune ba sai jin dutse ya daki gilashin motata. Na kalli gurin a fusace, yara suka dare, raina a ɓace. Na gangara na yi fakin na fito don ganin 'yan iskan yaran da suka min wannan aiki har gilas ɗin mota ta fashe. Ina fitowa sai na hango wata mahaukaciya ce yara suke tsokanar ta tana jifan su. Suka yi saurin sunkuyowa da yawa saboda wani jifan da ta sake kawowa. Nan take na saurin kaucewa. Mace ce na gani matashiya kuma kyakkyawa, sai dai hauka ya lalata ta, haka ta kurum tana bola. Nan take tausayinta ya kama ni. Daidai lokacin da yaran suka sake dawowa suna jan rigarta wadda ya tsufa ya fara yayyagewa tana hargagi. Ai kuwa suka yaga mata riga gaba ɗaya. Na doshe su a fusace ina zagin su, suka dare suna dariya. Ta zuba mini ido tana kallo na, duk jikinta a buɗe kasancewar bata sanya wani abu ba. Na rintsa idona don bana son kallonta a haka. Na ji saukar wani dutse a goshina, kafin na aune jini ya fara zuba. Na ɗago a razane na ga matar ne ta sake shirin ɗauko wani dutsen za ta harbo min. Na yi saurin ƙarisawa na riƙe ta. Ina riƙe da ita hannunta gam tana ƙoƙarin fisgewa. Garin haka zanin da ke jikinta ya kwance, shi ma babu komai a jikinta kenan ya kasance. Hankali na a tashe. Na farko tsananin tausayin yarinyar ya kama ni. Yarinya ce da ba za ta haura shekara 20 ba a duniya in ma ta kai. Ga ta cikin hauka, ga yarinya kyakkyawa duk da daudar da ke jikinta. Na ɗauke ta, na ɗauko wani mayafi na rufe ta saboda ita ma tana ji da ƙarfi a jikinta. Na rufe ta saboda hango ko matsanta da na ga dukkan alamu gurin zamanta ne.
Mun ɓata lokaci, da ƙyar na tura ta mota saboda kunyar kar a ganta a halin da take ciki. Har magariba ta doso ina nan da ita muna rikici. Nan muka fara sabon rikici saboda zanin da nake ƙoƙarin sanya ta ta ɗaura ta suturce jikinta, amma hakan ya gagara. Ta ƙi amincewa. Daga nan ban san yadda aka yi ba, shaiɗan ya rinjaye ni. Na yi mummunar hulɗa da ita akan wannan mahaukaciya. Ya ringa ƙawata min siffofinta, ban san yadda aka yi ba. Sai ji na na rungume ta a jikina, ina mata wasu abubuwa tun tana fisgewa har ta yi shiru. Ma'ana dai ta ƙyale ni har na kai ga janta zuwa cikin gurin na kwantar da ita. A nan na yi amfani da ita domin yadda na ji yanayin budurcinta, wani ɗa namiji bai taɓa kusantar ta ba. Ta ringa ihu, na rufe mata bakinta. Sai da hankali na ya dawo jikina bayan na fahimci abin da ya faru da kuma irin ɓarnan da na yi tamkar a shirin fim. Wallahi tun da nake a rayuwata ban taɓa yin zina ba, ban taɓa kuma kusantar wata ‘ya mace ba ko da wasa. Amma da yake a wancan lokaci ƙaddara ta riga fata aka ce, sai gashi na yi lokacin da ya saura ƙanƙani na mallaki mace a gidana. Da ƙyar na iya gyara wa kaina, sai kuma na fashe da kuka cike da dana sani. Ina buga kaina da bango wai don in tabbatar ma cewa kaina mafarki nake ko kuma da gaske ne. Sai kuwa na ga al'amarin da gaske ne ya faru. Amma ina ba yadda na iya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin bala'i na jefa kaina a ciki, na shiga uku, na aikata zina kuma da mahaukaciya. Na saɓa wa Allah, na cuci ɗiyar mutane. Tsananin tausayinta ya cika min zuciya, ganin ta kasa ko motsi ya sanya na miƙe. Na haska ta kasancewar duhun dare ya yi. Gaba ɗaya jikinta ya ɓaci da jini, ni ma haka. A hanzarce na miƙe na fito da gudu na shiga mota na nufi asibiti. Private ne, na samu wani likita na cika shi da kuɗi. Na yi masa bayanin abin da ya faru, ban nuna masa ni na aikata ba. Na dai ce masa na zo na ganta a haka, da alamu kuma rafin ɗinta aka yi. Nan da nan ya ɗauko kayan aiki ya biyo ni, na ɗauke shi a mota muka zo. Wannan likitan shi ne ya treatment ɗinta. Abin mamaki, duk wannan hargagi da take ta yi laƙwas, ba ta da dabara. Muka sa mata magani, aka yi mata duk abin da za a yi. Na kawo mata kaza da lemu ta ci ta ƙoshi kamar hauka. Na sallami likita ya tafi. Ina zaune kusa da ita, ta tsira mini ido. Fitilar wayata na haska mata. Hawaye kawai ke zubowa daga cikin idanunta saboda baƙin ciki. Wannan badakalar da ta hau kaina, ban taɓa tunanin akwai ranar da za ta zo kaina na aikata haka ba, kuma da wata ‘ya mace ba. Idan ba matata ba, hatta abokaina da ke irin wannan halayyar ta neman mata, faɗa muke yi da su sosai, har ma suke ce mini wai Ustaz. Ba abin da na tsana irin zina, shi ya sa tun da na mallaki hankali na azumin Litini da Alhamis baya wuce ni saboda tsira daga irin waɗannan abubuwa. Wai ashe akwai mummunar rana da irin wannan za ta zo ta same ni har na kai wa na haike wa yarinya. Matsala ta ɗaya, yarinyar ma mahaukaciya ce. Duk da yadda Allah ya tsare ni na tsallake tarkon mayaudaran mata tun ina karatu, waɗanda suke kamin kansu suke nuna min irin wannan, amma lokaci ɗaya sai ga shi yau abu ya faru da ni a lokacin da ban yi tsammani ba. Kaina ya ringa sarawa, jikina ya sanyi ƙalau. Kuka kawai ya ƙwace mini wadda ban taɓa yin irinsa ba a rayuwana. Kunyar Allah nake ji, ina so na roƙe shi, na kasa ɗaga hannayena na roƙe shi gafara. Idanuna a rufe, hawaye yana zuba. Allah ya yafe min dan alfarman Allah, ka yafe min dan alfarman annabinka, masoyinka, habibinka, shugaban kowa da komai. Wallahi ba halina ba ne, ƙaddara ce ta faɗo mini. Ya Allah, kai min afuwa. Sai na kasa ci gaba da cewa komai, na waigo da tsirawa yarinyar nan idanu don ta gama cin namar kazan nan tana shan Ta farke lemun nan tana sha, ta buɗe murfin, bata buɗe murfin ba ma, farkewa kawai ta yaga shi ya zube a jikinta. Ta shanye ragowar ta ɓingire a ƙasa. A hankali na furta, "Ki haƙuri, ki yafe mini don Allah, ba halina ba ne." Ganin dare ya yi ne dole na miƙe na fito tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Ina waiginta har na fice. Da ƙyar na ja motata na tafi. Tun da na isa hotel na shiga ɗakin, juyi kawai nake yi bisa gado, na kasa bacci, hawaye sun ƙi barin idanuna. Don ni kaina nadama ya sauko min, na ci gaba da nadamar abin da na aikata. Kaina ci gaba da sarawa kafin wani lokaci zazzaɓi ya rufe ni. Da ƙyar na iya tashi na wanka, na rama sallar magariba da isha, na yi nafila tare da roƙon gafaran Ubangiji, sannan na sake hayewa gado na kasa cin komai. Da ƙyar na kai asuba, domin zuwa lokacin da ƙyar nake iya ɗaga hannuna. Dole na ɗauko waya na kira likitan jiya da yake na amshi namban shi, ya zo ya duba ni, ba ni da lafiya. Na yi masa kwatancen hotel ɗin da nake, ya ce gashi nan zuwa. Cikin minti 15 kuwa ya taso ya zo ya buɗe, ya duba ni sosai tare da yi min allura da bani magunguna, sannan ya yi waya aka kawo min abinci. Tilas ya sa ni na ci. Ina kwance na yi bacci, zai je ya dawo da wasu magunguna. Na samu bacci aƙalla awa 2.5 don dawowarsa ya tashe ni. Ai kuwa na ji daɗi sosai. Ya ce na yi wanka na sake shan Maltina da magani. Sai gani nan na tashi ƙalau, sai dai rashin kuzari a jikina da zuciyata. Ya ce zai je ya ga wancan mahaukaciyar nan. Na ce tare za mu je, muka tafi. Na ji sauƙi. A mota muka tafi, muna zuwa gurin da take, abin mamaki kamar ba ita ce jiya cikin ciwo ba, tana waje bisa bola tana tsince-tsincenta. Yau babu yara da yawa 'yan tsokananta, kuma ga dukkan alamu an samu sauƙi, babu surutu da tirjiyan nan, dan ina fitowa ta zuba min ido, ko ƙiftawa ba ta yi. A take wata kunyar ta kuma ya sake lulluɓe ni. Na yi saurin sunkuyar da kaina ƙasa, ina tunani ko dai ta gane ni ne, kuma ko ta gane cutar da na yi mata ne. Abin mamaki, kawai gurin muka nufa, wato mazauninta. Na yi mata nuni da hannu da ta biyo mu. Ta zauna, likita ya mata allura. Nan ne ta yi ihu, ta riƙe na riƙe ta, amma sai ta jefar da ni. Na ciro ledar kazar nan da na zo na taho mata da shi tun kafin ta buɗe, na buɗe, ta fisge ta hau yaga har sai da ta cinye. Ta sha lemu, yau ma yage shi kawai ta yi, sai da ya zuba jikinta. Da dabara likitan ya samu ya bata magani ta sha, ya tafi ya bar ni a gurinta. Ina dafe da ƙunci na goshina da ya ɗan kumbura saboda inda ta buga min dutse, don tun jiya likitan ya gaya mini gurin, ya gyara min gurin kai. Tana gamawa ta tashi ta fice kan bolar nan. Dole na miƙe, jikina a sanyaye na fito. Ina cikin mota ina hangenta, ina tunanin abin da ya haddasa mata hauka. Ba shakka wannan haukan da girmanta ta same shi, don ga dukkan alamu ta daɗe ba ta daɗe a cikinsa ba. Tunanin ina zan samu iyayenta inda har suka barta take yawo a haka ba za su tsare ta ba. Komai na iya faruwa kamar yadda ya faru da ni. A duk yayin da na tuno abin nan sai kawai hawaye ya zubo daga idanuna. Yarinya ce mai mutunci, ni na cuce ta na lalata ta. A ranar na ɗauki alƙawarin ba zan bar ta a haka ba, dole zan kama ta, zan sanya a tsare ta, a rinƙa ba ta kulawa, ko Allah zai sa ta da hankalinta. Akwai abubuwa da yawa da nake so daga gare ta. A jiya zuwa yau da abin nan ya faru tsakaninmu, hakan ya sanya mini tausayinta da ƙaunarta da son taimaka mata, ko don ta samu ta dawo hayyacinta na nemi gafaranta bisa abin da na yi mata. Da wannan tunani ne na ja motata na tafi da niyyar gobe za mu zo da likita a san abin yi. Wannan kenan daga littafin Babbar Matsala kuke sauraron wannan daddaɗan labari tare da ni naku Bin Hamza. Ɗaki na koma na yi kwanciyata kawai don bacci nake ji. Ko ina ina juyawa babu daɗi. Wajen 5 saura kawai na miƙe, ina son sake ganin ta in kai mata abinci.
Na biya na siyo mata kaza da abinci da lemu, sannan na nufi gurin nan. Ba ta kan bolar, don haka na shiga gurin zamanta. Tana kwance tana sharan bacci. Na yi tsaye kawai ina kallon ta cike da tausayi, ina saƙa abubuwa da yawa a raina. Sannan na shiga na dire mata abincin na fice, na san idan ta farka za ta gani. Na koma mota na tafi makwanci na. Ranar ma bacci ya gagare ni. Washe gari tun misalin 9 na safe na fice na je asibiti na ɗauki Dr. Salim. A hanya nake gaya masa shawaran da na yanke, domin daga baya ya fahimci ya san abin da yake na fahimci ya san abin da ya faru. Da yake mai amana ne, na bayyana masa cewa a kaina abin ya faru da kuma yadda aka yi hakan. Ya ƙarfafa mini gwiwa sosai. Na ce zan nemi hanyar gida, wai hayar gida a saka ta ciki. Na nemi mai kula da ita, shi kuwa ya zamanto likitanta. Za su kula da ita, sai su faɗi abin da zai riƙa biyan su. Tunda ni ba a garin nake ba, zan riƙa zuwa akai-akai domin duba ta. Dr. Salim ya ce kada ka damu, yana da gida guda 5 waɗanda babu kowa a ciki, don haka za mu saka ta a ciki. A nemo mai kula da ita, shi ma zai rinƙa duba ta idan Allah ya nufa ta warke, kuma baya buƙatar komai idan Allah zai yi. Na rasa abin da zan ce masa domin ya burge ni matuƙa. Na rinƙa godiya kuma na ce duk da haka dole ne zan ba shi wani abu mai kauri. Mun isa bata kan bolar nan, muka shiga inda take, muka gabata nan, sai kuma hankalinmu ya tashi. Muka yi ta tambaya, aka ce tun jiya rabon da a ganta, babu wadda ya gaya mana inda take, babu anguwar da bamu zagaya ba. Hankali na ya bala'in tashi. Dr. Salim ya ce mu koma zuwa anjima mu dawo ko wani gurin ta nufa. A taƙaice dai muka sake dawowa da yamma, bata na har magariba babu ita. Zuwa lokacin nan na rasa nutsuwa ta kwata-kwata, sai kawai na zube na sa kuka, wataƙila sace ta aka yi. Shi ma Dr. Salim ɗin hankalinsa ya tashi, amma ya rinka kwantar min da hankali, mu bari zuwa gobe. Ina jin sa ne kawai ya ja mota ya kai ni hotel ɗin da nake, muka yi sallama. Wallahi a daren nan ban rintsa ba, duk kowane minti kuwa sai na rinka hawaye ni kaɗai. Da ƙyar na tashi zuciyata, na ɗauro alwala, na zo na yi salloli, ina neman yafiyar Allah akan ya bayyanar min da ita inda take. Tun asuba na shirya na yi masa waya. Bayan na idar na fito na je na ɗauke shi muka koma gurin zamanta. Sai dai babu wani labari, babu kuma labarin ganinta, babu. Shi kansa likitan hankalinsa ya tashi. Hakan muka rinka zagaye cikin garin Kaduna, amma ko mai kama da ita ba mu gani ba. A taƙaice dai sai da na yi sati a garin Kaduna, sannan na zo da niyyar kwana, ni da na zo da niyyar kwana 2, amma babu ita, babu alamunta. Dole na lallaɓa na taho gida saboda abubuwan da ke jira na a can na hidimar bikina. A lokacin kuwa, idan ba za ki manta ba ke Sadiya, na dawo ne garin a hargitse cikin rashin nutsuwa. Kike tambaya na ko lafiya, na ce babu komai. Haka ke ma Hajiya kin tsare ni da tambayar rashin walwala da ta same ni, na ce miki kalau nake. Kawai hidimar biki ce na sanya a gaba, shine ya hana ni nutsuwa. Hakan aka yi biki babu wani armashi a tare da ni, domin ana saura kwana 3 biki na je Kaduna domin sake duba ta, amma fa nan ma babu wani labari. Dr. Salim na bar mishi alhakin dubawa, kuma muna waya ya ce babu labarinta. Ko da na je ɗin ma babu wani abu. A satin a katin ɗaurin aure na na kai masa. Zuwa lokacin mun zama abokai. Na dawo Kaduna jikina a mace murus. Allah kenan mai yadda ya so a lokacin da ya so. Cikin wata guda kuwa Allah ya canza min rayuwa, ya jefa min wasu al'amura masu wuyar fahimta cike da shakku a zuciyata. Babu shakka wannan al'amari kaddara ce kawai, rubutaccen al'amari ne. Sai dai kawai na ci gaba da roƙon Allah ya yafe mini ya kuma haɗa ni da wannan yarinya. A taƙaice dai ni kaɗai abin ya ta ci na a zuciya, na rinƙa rama. Sau da yawa sai na kulle kaina a ɗaki na yi ta kukan nadaman abin da ya faru da ni. Sadiya ta sha samu na ina kuka, sai na wayance kawai na ce mata babu komai. Haka lokaci ya ja ya ta ja zuwa lokacin da zan sake zuwa Kaduna. Na gama saddakarwa ba zan sake ganin ta ba, wataƙila ma sace ta aka yi ko kuma buge ta aka yi ta mutu, ko kuma 'yan uwanta sun ganta sun tafi da ita.
Wannan kenan. Wata rana kwatsam na je garin Jos akan harkan business ɗina kamar yadda dai na saba. Kamar a mafarki, daidai wata bola kuwa na sake ganinta. Zan shiga kwana na hango ta, yara sun baibaye ta cikin ta, kuma ƙarin abin al'ajabi, goyo ne a bayanta, gaba ɗaya jikinta ya ɗauki ɓari. Ne saurin gangarawa na yi fakin na zo a gigice, babu shakka ita ce matar da na yi wa fyaɗen nan. To sai dai abin tashin hankalin, goyon da ke bayanta ɗanta ne, haihuwa ta yi. Haka kawai sai na gabana ya yi wata irin yankewa ya faɗi, ta yadda na yi saurin durƙusawa saboda jirin da ke ɗiba ta. Ba shakka in haihuwa ta yi, to wannan abin da ta haifa ɗana ne, domin kuwa ni kaɗai ne na kusance ta, kuma a budurwa na same ta. Wani matashin saurayi ne da na ga ya zo yana koran yaran nan da ke suke tsokananta, na kira ya ƙariso, ce da Allah na ce da Allah ƙanina, ka san wannan matar? Ya ce eh, na san ta, ta daɗe a garin nan wajen wata 6 kenan. Na gyaɗa kai na ce to haihuwa ta yi kenan, ga yaro a bayanta? Ya ce kwana 5 ma da haihuwanta, da ƙyar aka kai ta asibiti ta gudo. Likita ce ta zo ta karɓi haihuwanta a cikin wannan wuri da ka gani take zama. Ya mini nuni da kangon da take da bolar da bukar, sai dai tana wahalar da yarinyar nan da ta haifa. An yi an yi a karɓi yarinyar nan taƙi, domin idan ƙarfi ne kuwa to fa ƙatti 10 ma ba su iya mata komai. Don ko sun fi 10 za ka ga ta watsa su. Yanzu haka halin da ake ciki, gwamnati ne za a je a sanarwa don a zo a kama ta a karɓi yarinyar, ita kuma a kai ta gidan mahaukata. Haka kawai na ji hawaye suna zubowa daga idanuna tare da wani sheshsheƙa. Wallahi ɗiyata ce wannan yarinyar. Na shiga uku, ni ne na haifar da wannan matsalar. Saurayin ya ce bawan Allah, ka santa ne? Na gyaɗa kai, ‘yar uwata ce. Sama da wata 8 muna neman ta, a garin Kaduna take, sai ta gudu. Saurayin ya ce ka samo jama'a a kama ta ku tafi da ita. Na gyaɗa kai a sanye na ce to amma wannan cikin da ta haifa tana da aure ne? Na kuma gyaɗa kai kawai don ba na son tambaya. Na ce ni dai yanzu yadda zan fara amsar yarinyar don kada ta hallaka ta. A take na ce da saurayin ya taimaka min idan ya san inda za a samu gida, don ina so idan an kama ta a kai ta a kulle. Ya ce idan za ka ji shawara na, a kai ta asibitin mahaukata, yana nan gaba kaɗan ba da nisa ba. Na yi saurin gyaɗa kai, nan ma shawara ce. A take muka tafi asibiti, muka haɗu da ma'aikata, aka zo da ƙyar aka ɗauke ta. Da yake na sakar musu kuɗi, muka je aka sanya ta a ɗaki. Sai dai duk yadda aka so a raba ta da yarinyar abin ya gagara, domin wani ƙarfin da yake gare ta na ban mamaki ne. Nan take ta rinƙa banke wani mutane tana wani ihu da gurnani. Ban yarda ta ganni ba. Na fito na kira wayar Dr. Salim na bayyana masa. Ya yi murna ƙwarai, hankalinsa ya tashi da labarin da na bashi na haihuwarta. Ya ce gobe in Allah ya yarda zai zo Jos. Na je nan na siyo mata kaza da lemu da lafiyayyen abinci, na buɗe ta buɗe min baki. Zan shiga aka buɗe min ƙofar ɗakin, ta ɗago kai. Abin al'ajabi, yarinyar take baiwa nono. Dama wannan saurayi ya ce ana ganinta tana bata nono. Abin ya ba wa kowa mamaki da kuma yadda take tsananin son yarinyar nan nata kamar me. Tana yin ido biyu da ni, na ga ta yi wani irin zabura ta miƙe. Ai kuwa jaririyar nan ta faɗi ƙasa nan take, ta faɗi tim ta cinyarta. Ta ƙara gigicewa, ina yi mata tsawa, na manta ma da halin da take ciki. Kafin na ƙarisa na ɗauki yarinyar. Matar nan ta iso kusa da ni ta zuba mini ido cikin nazari, ko tunanin me take yi oho. Kunyanta ta kama ni, sai idona ya ciko da ƙwalla. Na ce ki yi haƙuri, kin ji, ki yafe mini. Ashe fyaɗen da na yi miki kin ɗauki ciki har kin haihu ma ban sani ba. Don Allah ki yi haƙuri. Na ƙarisa na ɗauki yarinyar, kyakkyawar jaririya da ita kamar uwarta. Ban aune ba sai na ji ta fisge yarinyar da a hannuna lokacin da take kuka kamar za ta raba ta biyu. A dole na sakar mata ita, ina addu'ar Allah ya sa dai bata ji ciwo ba.
Ya zama dole in ɗauki yarinyar nan don gudun kar da ta kashe ta. Matar ta ƙi zama, ni kawai take kallo. Na miƙa mata ledar da na zo mata da ita. Ai tana ganin kaza ko ta yi wulli da yarinyar nan. Allah ya rufa mana asiri ya nufa. Ina kusa nan take na taɓa yarinyar ta sori ledar, ita kuwa har da takardar ma bata bari ba yadda ta saba, ta cinye kaf ta haɗa ta rage, ya rage saura lemu kamar koyaushe dai ta sha rabi ne, rabi kuwa ya zube jikinta. Haka al'amarin ya kasance. Ina durƙushe ina kallon ‘yata, hawaye yana zubowa daga idanuna. Ki yafe mini ɗiyata, ƙaddara ce ta hau kaina, amma wallahi ba halina ba ne. Ina yi ina kallon uwarta, tana gamawa ta zo ta fisge ‘yarta ta zauna. Bata jima ba bacci ya ɗauke ta, sai da ta kwanta tana rungume da ‘yarta tana kankame da ita. Ganin ta samu bacci ne sai na sa yasa na fice aka kulle ɗakin. Washe gari ma na isa asibitin, sai dai ba su bari na shiga ba saboda alluran da suka yi mata, don dama hauka ta ringa yi sosai. A kanta aka kwana don yarinyar ta wurgar da ita. Yanzu haka tana wani ɗaki can an kulle ta, jaririyar kuma tana wani ɗaki ana mata magani domin ma ta samu karaya a ƙafarta, amma dai da ke yarinya ce an gyara komai, ba wani matsala. Hankali na a tashi sosai, na ce a raka ni gurin jaririyar ga halin da take ciki, domin jiya ma a tsorace na kwana, don ma na ɗauki hotonta wajen kala biyar lokacin da take baiwa jaririyar nono tana cin kaza da take bacci. Da kallon hotunan na kwana ina zub da hawaye. Na tsira wa jaririyar ido cikin shauƙi da wata irin ƙauna da tausayi, sai na rungume ta ina kuka. Haka wayar Dr. Salim ta shigo, ya ce min yana garin Jos. Na yi masa kwatance ya zo asibitin. Na fito na shigo da shi muka shiga ɗakin, ya ɗauki yarinyar cike da tausayi. Ikon Allah kenan, mai nufin abin da ya so a lokacin da ya so. Idan ya so abu ya faru to babu tsimi babu dabara, haka Allah ya ƙaddara maka, kai kuma ka yi haƙuri, amma duk abin da ya zo haka Allah ya ƙaddara. Ya zama wajibi ka tafi da yarinyar nan ka riƙe ta a hannunka kafin a ga abin da Allah zai yi, sai a tsare ta a ci gaba da kulawa da ita har Allah ya ba ta lafiya. Ita ma insha Allahu za ta ji sauƙi. Ni na yawon yanayin ciwon nata ya bani tsoro, anya ko ba san mu aka yi mata ba, ya kamata a jarraba na Hausa. Na gyaɗa kaina ina tunanin haka. A nan kuwa muka wuni za mu tafi, muka leƙa ya ganta tana bacci da na ba da kaza da lemunta da abinci na ajiye mata, muka tafi hotel ɗin da na kama. Washe gari muna isa muka tarar da mummunan labari cewa ta gudu da tsakan dare bayan ta ɓalle sarƙan da aka ɗaure ta, an neme ta an rasa. Na zube ina kuka, shikenan ni da ita sai Allah. Da ƙyar aka shawo kaina aka ba da cigiyarta. Muna nan muna shiga ina rungume da ɗiyata, dole dai zan tafi da jaririya. Haka ma likitoci suka kwana biyu suna neman ta, babu ita, ana baiwa bebin madara. Washe gari muka nufo Kano ni da yarinyar nan, na kawo ta kuma na bayyana muku cewa babarta ce mahaukaciya ta haife ta, za a kai ta gidan marayu. Na tausaya na amshe ta, na nuna muku hotonta da uwarta kamar yadda muka yi wannan zaman haka muka yi a wancan lokacin. Kasancewar kowa yana yabona da halaye ƙwarai, ya san kowa ya san babu wadda zai zarge ni da wani abu. Na ci gaba da kuma roƙon Allah, ina son na rufe abin nan kada a bari kowa ya san me yake faruwa. Haka kuma na ci gaba da roƙon Allah ya rufe kada ta san wace ce ita, ta zauna a matsayin ɗiyata domin ba a san ta yadda aka same ta ba. Na siyo kayan jarirai, na siyo rago, washe gari aka raɗa mata suna Khadija, ake kiranta da Ikram. Na siyo madarar da Dr. Salim ya ce a rinƙa bata a hannun Hajiya Hindu, Allah ya ji ƙanta. Ta zauna har wata 9 kafin ta rasu, ta dawo hannun Sadiya. Kasancewar kin haifi Aziza lokacin da kika riƙe su dukansu. Mun ɗan samu saɓani da Sadiya ne kan roƙonta da na yi, domin ita akwai tunanin da take, daga bisani dole ta haƙura. Sai dai na rasa yadda zan saka kaina, na rasa yadda aka yi ta tsane ta sosai, ko don soyayyarta da nake mata bana ɓoyewa ne yasa Na samu kaina da soyayyar Khadija da kulawa ta musamman nake bata saboda tsananin tausayinta da nake a zuciyata. A lokacin na je Jos ya fi a ƙirga babu labarin mahaukaciyar nan, ko da sunanta ma ban sani ba. Daga ni sai Allah sai kuma Dr. Salim muka san abin da ke faruwa, sai kuma a yau da Sadiya ta sani. Sai yanzu kuma da ta sa ni nake tona muku wannan sirri. Abba ya jagoran numfashi ya share hawaye ya zarce da suka zubo masa yana kallon Sadiya ya ce, burinki ya cika, Ikram ta san wace ce ita, kuma ke ma yanzu kin san matsayinta a gurina. ‘Yata ce, sai ki sharrin da zaki ba za ta bar gidan nan ba, gidana ne kuma ‘yata ce. A halin yanzu kuma ina so ki yi shiri ki bar mini gidana domin na gindaya miki sharaɗi da dokoki kin ƙibi. Duk ranar da kika bari Ikram ta san wace ce ita a bakin aurenki. Falon ya yi tsit sai shekar kuka kawai da ake yi. Abba ma wato mahaifina sai kuka yake, wayyo Allahna. Na rungume abbana ina gunjin kuka don jin wace ce ni. Hankalina ya kwanta da na ji cewa shi ɗin dai shi ne mahaifina. Sai dai ba ɗaya nake da Aziza ba, kamar yadda mama ta sha faɗa haka al'amarin ya kasance. Tsarurrukan 'ya'ya ne wadda aka same su ta hanyar aure, wadda kuwa aka taru aka ɗaura aure da sadaki aka kawo gida kuma ta haife ta. Ni kuwa na kasance shegiya ce kuma 'yar mahaukaciya wadda aka yi cikinta a bola kuma aka haife ta a bola. Na shiga uku. Na sake rushewa da wani irin kuka, ina wani irin kuka tamkar mahaukaciya. Ina tunanin ina uwar tawa take, ko ma me ya haddasa mata hauka? Ta warke yanzu ko bata warke ba? Sai a yanzu ne na riƙo tuno abba zantukan Abba a kaina, ya ce mahaifiyarki ta rasu. Na tambaye shi sunanta ya kasa faɗa min. Abba ya rinƙa shafa kaina yana kuka, ki yi haƙuri ki yafe min ɗiyata, don Allah ki min afuwa. Ni ma ina kuka na ce babu komai Abba na, haka Allah ya ƙaddara, na san cewa babu laifinka kuma ba halinka ba ne, na yarda da kai. Ni a yanzu mahaifiyata nake son sanin inda take, burina kenan. Abba har lokacin yana riƙe da ni yana sheshshekar kuka cikin muryarsa ya ce, tun daga wannan rana da na rabu da ita a garin Jos har izuwa yanzu, na yi roƙon Allah, na sa an yi, na yi sallah cikin dare. Allah ya ba ta lafiya ya haɗa ni da ita, ko don in nemi gafararta ta yafe min abin da na mata. Amma har yanzu, don haka ina da yaƙinin Allah zai amsa mini addu'ata, ki yi haƙuri. Insha Allahu zai haɗa mu da mahaifiyarki nan ba da jimawa ba. Sai a lokacin Alhaji ya sanya baki, babu yadda aka iya da ƙaddarar Ubangiji, lallai wannan al'amari ishara ce mai girma. Kowa fa ya san cewa ba halinka ba ne, rabon Khadija ce ya ƙaddara maka ta nan za a same ta. Don haka za a nemi babarta duk da tana cikin hauka. Allah ya kiyaye, gashi kuma da ke Allah ya ƙaddara ta inda za a samo Khadija kenan. Kuma ya ba da ita lafiya ya bayyana mana ita, ke kuma Khadija ki yi haƙuri. Hajiya ma ta jinjina kai ta ce, Allah sarki, ashe Khadija ma ‘yarmu ce. Allah ya kyauta, Allah ya baka haƙuri. Ki kwantar da hankalinki Khadija, ke ma ‘ya ce kamar kowa, ‘ya ce ta ƙwarai, kuma abbanki mahaifinki ne. Uncle kuwa ido kawai ya zuba min duk da abin da ya kiɗima shi. Ya kiɗima sosai amma ya ji daɗi da ya kasance Ikram ta Abba ce, ɗiyarsa ce kuma ita ce ‘yarsa ta farko. Sai kawai gani aka yi mama ta miƙe tana bala'i, ka cuce ni wallahi, kuma Allah ya isa tsakanina da kai da ka kasa riƙe wannan, da ka sa na riƙe wannan shegiyar yarinya, ashe ma ‘yarka ce, kai kai wa mahaukaciya cikinta. Wallahi yanzu na fara tsananta, yanzu na fara nuna mata ƙiyayya. Gidanka ko baka ce na fita ba, zan fita ba zan zauna ba. Sai ta sauka da gudu tana kuka, kowa ya raka ta da ido, da ƙyar na shiru da bakina.
Aziza ma kuka take cike da al'ajabin abin da ya faru, sai da ta ji daɗi kuma da ya kasance ni ‘'yar uwanta ce. Daga nan muka sauko. Haka na zube kamar mara lafiya, na kasa aiwatar da komai illa tuno labarin da Abba ya bani da kuma tunanin makomar mahaifiyata, ina son ganinta. Da yamma kuwa aka ƙarasa tirsasa ni, dole na tashi na yi shiri muka fito aka kai mu gidanmu. Mama tuni ta fice, an yi ta an yi ta zauna a gama biki ta ƙi zaunawa. Ni aka fara kaiwa gida, tuni Ramatu ta tsufa a gida. Don tun 4 aka kai ta, ni kuwa sai dab da magariba. Abba ya yi mini nasiha sosai, yana lallaɓa ni da bani haƙuri. Ko kaɗan ban ji zafin Abba ba, domin kawai na yadda ƙwarai yana nuna min ƙauna. Ina kuka aka fice da ni, aka bar ni aka tafi raka Aziza ita ma gidanta. Bayan sallar isha'i uncle ya shigo shi da Faruk ɗakin Ramatu suka shiga. Suka gaisa suka hakimce a kan gado. Ita ɗaya ce zuciyarta ta kasu kashi biyu. Na farko farin cikin samun cikar burinta, wato auren uncle. Na biyu kuwa baƙin cikin kasancewanta a gida da kuma kishiyarta. Hakan na nufin mu biyu da shi, mu duka zai rinƙa ba mu kulawa. Ba ta fatan hakan ko kaɗan, don haka zuciyarta cike take da tsananta. Ta saki fuska sun gaisa da Faruk sannan suka shigo sashe na. Har lokacin ina nannaɗe a kan gado ina kukan zuci. Abubuwa da yawa sun danƙare min a zuciyata, ban iya ɗagowa ba balle mu gaisa da Faruk. Haka dole ya fice yana min dariya. Uncle ya raka shi ya dawo inda nake ya zauna gaba ɗaya. Ɗago ni ya ɗora jikinsa yana cewa, "Haba Ikram, kina so ki janyo wa kanki cuta ne akan abin da ya riga ya faru? Kina kallon ikon ko kina da ikon mayar da hannun agogo baya ne? Kowane bawa fa da yadda ƙaddararsa take zuwa masa, kuma bai isa ya kauce wa ƙaddararsa ba. Kuma cikar imanin musulmi to shine yadda da ƙaddaran da ta faɗo masa, mai kyau ko mara kyau. Kada ki yi fushi da yin Allah, kuma kada ki yi butulci kowane iri ne. Irin waɗannan yara da suke zaune a gidan marayu cikin rashin gata da dangi, ba su san uwarsu ba balle ubansu. Wasu ma iyayen da suka haife su ba ta hanyar aure ba ne, amma ƙaddara ta raba su." A hankali na yi magana, "Uncle, ummata kawai nake tunani. Tunanin halin da take ciki, me ya haukata ta, ba a san halin da take ciki ba. Tana mace ko tana raye, shine abin da yanzu yake tayar min da hankali." Ya sake riƙo ni sosai. "Insha Allahu Allah zai bayyanar da ita, mu ci gaba da addu'a, babu abin da zai gagari Allah. Amma don Allah bana son damuwarki, kin ji ko?" Na gyaɗa kai a sanye. Ya miƙe ya ce, "Taso mu haɗu a falo." Sai ya fice ya nufi sashin ɗayan. Da ke laɓe ta hango shi ya fito daga sashen Ikram, ranta ya ɓaci sosai, to amma ba za ta nuna ba, kada ta sanya ya ƙi saurarenta. Ita take da burin wannan rana, kuma ma ba a yanzu ne za ta fara gwada mulkinta ba sai Boka Tsidau ya lamunce mata. Sha sha sha. Yana shigowa ta zauna tana masa sannu da zuwa, ya ce, "To sai ki taso mu ci abinci a falona." Da sauri ta miƙe ta rufa masa baya. Uncle ya sanya mu a gaba da nasiha akan zaman lafiya, musamman Ramatu da ita ce babba, ma'ana uwar gida kenan. Tunda aurenta aka fara ɗaurawa kuma aka fara kawowa. A zahiri kan Ramatu ta nuna ta ji kuma za ta yi aiki da abin da ya ce. Ni ma fa na san zuciya ɗaya nake zaune da ita. Ina lura da Ramatu wani mugun kallo da take min duk sai na kasa sakewa na yi ƙasa da idona. Matsala ta kenan, ina tsoron Ramatu sosai. To wannan kenan daga littafin Babbar Matsala fa kuke sauraron wannan labari tare da ni naku Bin Hamza, littafin Hafsat A. Ladan ta rubuto muku shi, ni kuwa naku da kuka fi sani da Ɗan Hamza na karanto muku shi. Bayan mun kammala cin kaza ne ya shigo mana da lemu da madara, nan da ya shiga ta kowane sashi na jikinmu. Ina shiga ya kamo ni jikinsa, gabana ya wani mugun faɗuwa da yake tsoro, ya ce, "Yau Allah ya cika min burina, sai dai wata Wata can ta yi mini karan tsaye, ki yi haƙuri, jibi ina tare da ke. Da ƙyar na amsa masa don jikina gaba ɗaya rawa yake yi. Sai ya fashe da dariya yana cewa, menene na rawar jiki, Hajiya mai ƙarshe? Ke ce fa kika gaya mini duk mijin da ya aure ki zai san ya auri cikakkiyar mace wadda ta san sirrin kai ya isa. Na fisge da gudu na faɗo gado ina dariya, ransa ya yi fari tas na cikar burinsa. Sai dai ransa ya ɓaci da ya tuno Ramatu ita ma matarsa ce. Ba shakka Ramatu ta shiga rayuwarsa domin Ikiram ce kaɗai burinsa, ita yake fatan ya yi rayuwar aure da ita, ita kaɗai. Wannan kenan. Ni ma kuwa haka nake fata na yi nawa da ita kaɗai. Ita kaɗai gayya ba. Ko da ya shiga ɗakin tuni Ramatu ta yi shirin ta tsaf don har wanka ta yi. Ta saka wata yaloluwar riga mai santsi shara-shara. Ana ganin komai na jikinta, iya cinyarta ta tsaya, ta shafe jikinta da turare. Ya yi tsaye kawai yana kallon ta cike da takaici, wace macen arziki ce ta ƙwarai za a kawo ta gidan miji ta rinƙa ƙoƙarin nuna zalamar ta haka? Lallai Ramatu shaiɗaniya ce, amma fa ni Ramatu na ba shaiɗaniya ba ce. Kuma ma ni ban ga mara mai suna Ramatu irin haka ba, haba da Allah. Wannan Ramatun ba ta yi ba a rayuwa, don haka ne ma ni zan canja wa nawa Ramatun suna. Gaskiya Ramatu ba haka take ba, wannan Ramatun ba ta yi ba. Lallai kam yau ake yin ta a babbar matsala. Ga Salisu ga mata biyu. Ramatu da Ikiram. Bai aune ba kawai sai jin ta yayi a jikinsa ta maƙalƙale shi, wani irin ƙunci ya shige shi. Da Allah ka taho mu kwanta mana darling, kai nake ta jira fa tun ɗazu. Yau ranar farin cikin mu ne, bai kamata mu yi sakaci da ita ba. Ya rasa ma me zai ce mata don takaici, shi kan baya burin ya fara kusantar kowace mace a duniya idan ba Ikiram ba. Ita ya yi wa tanadin kansa, domin kuwa kamar yadda yake da yaƙinin ita ma shi take yi wa tanadin kanta ta kawo masa abin da zai yi alfahari da shi, bai kamata ya bata akasin haka ba. Ga wadda tuni ta daɗe da sayar da budurcinta a waje, haba. Ya ture ta bayan ya ɗan ɓata rai ya ce, menene haka ne wai Ramatu? Da Allah masa ki canza kayanki ki taso mu yi alwala mu yi sallah tukunna. Me haka? Ranta ya ƙuntata, ba shakka asirinta zai tonu, ta rasa dabara. Ta ce, ai na yi sallata. Ya ce, na sani ai, ba sallan isha nake nufi ba. Za mu yi sallah ne na nuna godiyarmu ga Allah wadda ma'aiki ya kwaɗaitar da mu. Ta rasa dabara ya ce, wai ko baki jina ne Ramatu? Ranta a ɓace a sanye ta ce, ai ina fashin sallah ne. Wani daɗi ya ziyarce shi, ya kalle ta da sauri cikin fara'a har ta so ta gano shi, ya ce, shi kenan babu matsala, kwanta bari na yi sallar. Sai kawai ya faɗa toilet yana godiya ga Allah da ya kawo masa mafita, da Ikiram kaɗai yake so ya fara tarawa a duniya kafin Ramatu, ita yi wa tanadin kansa. Ramatu ta zube bisa gado game da raka shi da ido da wani irin takaici cikin tsananin baƙin ciki tun lokacin da ya zo mata ana tsakiyar biki, tana cikin baƙin ciki da Hauwa ta ba ta dabara kada ta sake ta nuna masa sun yi abin da kada ta sake ta nuna masa sun yi abin da za su yi, ai ba lallai ya gane ba. Sai gashi tun ba a je ko ina ba ya gano ta. Har ya fito ba ta da kuzari, da yake dai ya daɗe da wankansa, ya fito sanye da jallabiya ruwan ƙasa, ya shimfiɗa sallaya. Ya yi sallarsa, ya daɗe yana addu'o'i, sannan ya shafa ya dawo gadon ya kwanta. Ramatu dai na kwance kawai cikin tunani, can ta ji ba za ta iya haƙuri ba, ta matso sosai ta kamo shi jikinta tana ƙoƙarin cire rigar da ke jikinta wai don kawai ta rikirkita shi ya kasa bijirewa buƙatarta. Ya saurin ture ta cike da haushi ya ce, wai ke Ramatu ba ki da hankali ne, me kike nufi? Sai ta fara kukan kissa, don Allah ka taimake ni, wallahi kai nake so. Ya zuba mata ido kawai yana Kallonta cike da mamaki ya sake hankada ta, ganin tana so ta yi masa hauka, ya ce, "Lallai na daɗa yadda da cewa ke ballaga za ta yi mara kamun kai. Ke kan fa ke kika rako mata duniya, duk wani abu da ya kasance ga mata ba ki da shi. Ba ki da ilimi, ba ki da hankali, ba ki da kamun kai, ba ki da sanin ya kamata. Kina hauka ne zan kusance ki kina jini? To wallahi ki saurara min, idan ba haka ba zan fice daga ɗakin nan." Ya ja tsaki ya juya ya kwanciyarsa. Kalamansa sun bakanta mata matuƙa, ga ɓacin ran da take ciki, ta yi lamo cikin takaici don ba za ta so ya fice daga ɗakin ba. Washe gari da safe na tashi, kasancewar na saba tashi da wuri, na haɗa wanka, na haɗa kai, na faɗa na yi wanka na, na shirya cikin riga da siket da wani jalles, na yi kwalliya ta, sai kamshi nake tashi. Na isa kicin, na tarar da komai a sto ɗina cikin ɗakin. Na hau aikin gidana kuwa ya ɗumame da ƙamshi, sai ga uncle kawai ya diro cikin ɗakin, ya buɗe baki game da cewa, "La la la la, amarya ce da girki, kai ba zai yiwu ba." Na yi dariya ina ƙare masa kallo da tunani ire-ire, tunani iri-iri. Na ce, "Wace ce amaryar kuma?" Ya yi min daƙuwa da hannu game da cewa, "Gidanku, maza zo nan ki gani." To maza ajiye, ban yadda ke aikin ba, ban ce ki ba, kuma bai dace da ke ba. Ina ita za ta yi girki. Na girgiza kai ina cewa, "Na riga na kammala ai, ba zai yiwu ba, ka bari kawai." Ganin na miƙe ne na ƙi ajiyewa ya sanya ya shigo ya saka hannu yana yi yana tsokana na ta tukunyar san nake ji sosai, musamman kayan da suka kama ni. Ga wani irin kunyarsa nake ji, ga wani irin kallo da yake bi na da shi. Kawai sai ganin Ramatu muka yi a kicin ɗin daidai lokacin da ya haɗa ni da jikinsa. A fusace ta ce, "Wallahi ba zan yarda da wannan cin amanar ba, saboda salon wulaƙanci ka ƙi saurara ta, saboda ina al'ada shine za ka lallaɓo gurinta, alhali idan aka kai haka ka ci amana ta. Wannan wani irin abu ne? Gaskiya ne ba zan lamunta ba. Haba da Allah." Ganin na zuba mata ido ne ta zabga min harara game da cewa, "Shegiya da idanu sai ka ce mujiya munafuka." Uncle ya sake ni game da daka mata tsawa a fusace, "Ramatu, ina gargaɗin ki da ki shiga hankalinki. Ba zan juri rainin hankali ba. Don kun kasance sai ka ce wasu dabbobi, to ni ba zan ɗauka ba. Ba zan juri rainin hankali na dabbobi ba, jaka kawai. Ina ce ke uban me muka yi da ke? Ita za ki zo ki hau ki yi mana ihu, wawuya." Ta fashe da kuka tana cewa, "Ba daga wasa abin zai zamo gaske ba. Idan abin na Allah ne, ai ni ce da kai. Me yasa ka ƙi saurara ta? Ka san kana so." Ya daka mata tsawa, "An ƙi sauraron ki saboda ke ba burina ba ne, kuma ke ba zaɓina ba ne. Ikiram ita ce zaɓina, don haka ita zan saurara, kar ki kamin zancen ba. Wannan ita ce zaɓina, ke kuma zaɓin iyayena ne, ko baki san auren biyayya na da ke ba?" Wani abu ya tsaya mata a maƙoshi ita kaɗai, sai huci take yi, ya zamanto dole ma ta yi maganin wannan matsalan, in ba haka ba dole za a samu matsala fa. Wannan 'yar iskar yarinyar ba shakka ta riga ta gama shigewa zuciyar Salisu, kuma ba za ta lamunta ba. Sai juyi kawai take a fusace ta juya ta bar wurin. Ya ja tsaki, "Banza da ƙiƙiya, in ban da ƙaddara me zan yi da auren ki ma? Me kuma abin kuka baby na?" Na share hawayen idona na ce, "Ba na son fitina ko tashin hankali, shi yasa nake kaffa kaffa da duk abin da zai ɗaga min hankali. Dan Allah uncle, ka danne zuciyarka, ka ringa kwatanta adalci a tsakaninmu, matuƙar kana son ka samu zaman lafiya a gidanka, matuƙar kuma kana son in yi farin ciki a gidan nan. Idan har kana so ka nuna min so a fili, muddin ka nuna min so a fili, baƙin jini zai jawo mini.
Kuma Ramatu ma za ka yi baƙin jini a gunta, duk da dama yanzu ma ba hakan ba. Kuma Ramatu ba za ta taɓa bari na in zauna lafiya ba muddin ka nuna min so. Zai yi magana na tare shi, ina so ka samu mafita a gurin Allah ne ranar da zai tsaye da kai akan adalci. Wallahi zai kama ka idan baka yi adalci tsakaninmu ba. Uncle, dan Allah ka zamo adali tsakaninmu, shine zai sa ni farin ciki. Ya ja numfashi yana murmushi ya ce, na gode da nasiharki matata, insha Allahu zan kula. Daga nan kuma Allah ya taimaka min mu kai kayan nan dining table da ke sitting room ɗinsa. Duk yadda muka yi jiran Ramatu bata fito ba, da kaina na je shashinta ina mata magana, ta daka min tsawa game da miƙewa tsaye. Ke dan ubanki dan uwarki, wannan mahaukaciyar, wai ba da baki isa ba ne? Ban isan miki magana ba? To wallahi zan ganar da ke kuskurenki nan da lokaci kankani, domin na fi ƙarfin in yi kishi da ke. Bara kuma gaya miki, idan baki kula ba zan yi maganin ki, ba zan kuma yi kishi da ke ba munafuka. Idan ma shi ya turo ki, ki sanar da shi ba zan zo ba. A sanyaye na juya na fice daga ɗakin, ido na jajir, amma kafin na shiga falon na saisaita domin kar ya gano ɓacin raina. Hakan muka yi break ɗin raina a dagule domin kalaman Ramatu sun firgita ni ƙwarai. Nan nake shakkar har an ya fahimta, domin na kasa sakin jiki na ci abinci. Ya tsare ni da ido game da cewa, haka lallai kan Ikiram, wai menene abin damuwa ne? Duk abin da kika ɗaga hankalin sannan a kai ba fa haka yake. Haka kawai sai zuciyata ta yi rauni, na yi ƙasa da idanuna, muryata a sanye na ce, uncle, na aure ka ne domin na ji daɗin rayuwar aurena, na samu farin ciki da walwala da kuma kwanciyar hankali wadda na rasa a gidanmu. Amma kuma sai gashi tun ba a je ko ina ba na fara gamuwa da matsala. Kwana ɗaya a gidan miji, tun da can nake tsoron zama da Ramatu, kuma Ramatu babbar matsala ce. Ina tsoron jin abin da zai biyo baya a gaba muddin ka guje ni ko ka juya min baya a yanzu. Bayan abba na ba ni da kowa sai kai, kuma Allah ne kaɗai gatan bawa. Ramatu tana tsorata ni da kalamanta waɗanda suke barazana ga rayuwata. Zuciyata ta karye, na fara hawaye. Uncle, kai kaɗai nake so a rayuwata. Don Allah kada ka guje ni duk rintsi da tsanani. Ya matso da ni kusa sosai ta yadda muna jin numfashin juna. Kamar mai raɗa yake cewa, haba Khadija, me yasa kike shakku a kaina? Me yasa kike tunanin har akwai lokacin da zai zo na juya miki baya? Don Allah ki bar wannan tunani, ni naki ne har abada, ina fatan kasancewa da ke har cikin aljanna. Haka suka sake kwana da Ramatu cike da baƙin ciki, domin duk yadda ta so ya saurare ta ko yaya ne ya ƙi, baƙin cikin gobe war haka yana gurin maƙiyarta. Ni ce dai na sake haɗa breakfast, uncle ya fito kamar yadda ya saba, ya tadda ni muka ƙarisa a tare. Muna nan a falo, Ramatu ta shigo ta shirya riga da wando wadda suka yi matuƙar kamata. Babu kunya ta zauna dab da shi tana gaida shi, ya amsa mata kawai. Ni ma na gaida ta. Kwatsam wata harara ta min ba tare da ta ce uffan ba. Uncle dai bai tofa ko uffan ba, sai dai alamun fuskansa da ke bayyana damuwa. Tun kafin dare ya yi nake cikin fargaba saboda abubuwan da uncle ke yi mini, domin ranar ma ba inda ya fita. Ai kuwa dai ko girkin dare bai bari na yi ba, ya je restaurant ya haɗo mana take away ni da Ramatu. Yana shiga shashi na ya yi mata waya ta zo ta karɓa, kamar za ta rushe da kuka ko wadda aka aiko da mala'ikan mutuwa. Uncle ya fara bijiro min da wasu al'amura wadda suka zarce tunanina, duk da na so dauriya amma na kasa, sai kuka. Mai faruwa ta riga ta kusa faruwa fa. To, Haka dai na ci gaba da dauriya har kuka ya ƙwace mini, ina kuka, amma ina mai faruwa ta riga ta faru. A daren dai uncle ya mini wanka da ruwan zafi sosai, ina wahala matuƙa. Na yi kuka sosai saboda na wahala, na kuma cije shi. Na cije shi, na yi yagushin da dai, amma dai bai bar ni ba. To fa tashin hankali. Amma duk bai damu ba, ya sanya mini albarka kawai yake yi. Kafin safiya jikina ya rine da zazzaɓi, da ƙyar na yi sallar asuba. Uncle ya yi wa likitansa waya ya zo duba ni. Cikin rabin awa ya zo riƙe ni, na fito, ya dubo ne min allura da magunguna. Ramatu na kashe da kunne tana jiyo abin da yake faruwa tun daga daren jiya har izuwa lokacin da likita ya zo. Ta cika fam, abin da take gudu ya faru. Ta zube ƙasa bisa kujera tana kuka, ta kira lambar Hauwa, tana ɗagawa ta sake fashewa da kuka. Na shiga uku, na lalace, duk shiri na na neman Salisu ya lalace. Salisu ya riga ya kusanci wannan tsinanniyar yarinyar nan, ni kuwa ina zaune a haka. Hauwa ta ce, ban gane me kike nufi ba, me kike so ki ce mini? Ke ce uwar gida, ke zai fara saurara ko ya kika gani? Me yasa? Ya gane kina period ne? Ta ce ya gane mana, wallahi ya gane. Hauwa ki taimake ni, zuciyata za ta fashe, gaskiya ba zan iya zuba ido ba. To da meye nufin ki? Kina al'adan ya kusance ki, shegiya. Hauwa ta ce to kwantar da hankalinki, boka ya dawo, sai dai yadda za a yi ki fito shine aiki yanzu. Ranta ya yi fari tas, sai dai ga bikin zuwa kuma babu zanin ɗaurawa. Ta nisa cikin hanzari ta ce to bara na kira Suwaiba na ji me za ta ce. Sai ta datse wayar ta kira lambar babarta, tana ɗagawa ta ce Suwaiba, boka ya dawo, sai dai kuma yadda za a yi na fita ne aiki. Tun yanzu Salis zai fara nuna ya fara nuna bambanci tsakanina da shegiyar yarinyar nan, ya ƙi saurara ta. Sai ita Suwaiba ta ce akwai dabara, a yau zan kwanta rashin lafiya mai zafi kamar mai aljanu, irin wadda ba a taɓa yi kai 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 irin wadda na taɓa yi a shekarun baya, aka kai ni garin Katsina wurin mai magani. Na san idan na yi haka dole za a nemo mai magani, sai ki ce sai dai a kai ni Katsina gurin malaminki. Za ki tashi hankalinki ne, babu wadda za a ce ya raka ni sai ke. Ramatu ta fashe da dariya ta ce kai babata, wallahi kin yi kina da tunani da kyau babata. Kai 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 kai, ka ji wani uwa da ya. Suka yi sallama kan za ta jira ta. Ta kira Hauwa ta yi mata bayani, ita ma shewa ta yi ta ce yayi umman mu ta yi kanta na kawo ta, ai kuwa za ta ci ubanta a gun walakeri. Haka na wuni har dare ban da lafiya. Uncle na tattali na da bani kulawa, hakan ya sa na ɗan saki jikina kuma ya je yi wa Ramatu maganar ta ɗora girki, da yake ta san abin da take sai bata yi musu ba, ta tashi ta shiga kicin ɗin. Da dare na takure akan kujera na ƙi shiga ɗaki, babu yadda uncle bai yi da ni ba mu tafi ɗaki. Akwai abin da zai yi min, ai ya san halin da nake ciki. Ni kam na riga na tsorata, na ƙosa ma ni bana so ya zo ma kwananta ya koma wurinta kawai. Dole ya haƙura ya ƙyale ni ganin na saka masa kuka. Sai dai bacci kawai. Da na yi bacci ya ɗauke ni ya dawo da ni kan gado, sai farkawa kawai ne da asuba na ganni a ɗakin. Muna cikin bacci muka ringa jiyo ihun Ramatu, mu kuma dukanmu muka miƙe firgice muka yo waje. Ta nufo shashin namu tana kuka. Uncle ce lafiya me faru? Ta ce mama ce ba ta da lafiya, aka yi min waya ciwon ta ya tashi kuma kamar ba za ta yi rai ba. Da yake uncle ya san ciwon nata kamar na aljanu ne, tunda sau biyu yana tashi a idonsa, sai bai tayar mata da wani abu ba. Ya ce to Allah ya sauwaƙe mata, sai ki je nema idan rana ta fito zan zo. Ya juya da sauri ko kallonta bai yi ba. Ni dai ina mata Allah ya sauwaƙe. Da yake ta shirya kawai mayafi ta ɗauka ta yi waje. Da yake yanzu ba ta da mota, uncle ne ya ce ba za ta zo masa da mota gidansa ba.
Bai so ta yarda ba, bai san kuma yadda aka sami motan ba, don haka a bar mota. Dole dole sai da ta sai da motan. Tana isa gida ta tarar an cika a ɗakin Suwaiba, masu tofi na yi, masu karatu na yi, domin dai ciwon ya fi kama da na aljanu. Nan da nan Ramatu ta ce sai dai a tafi Katsina gurin malaminta, domin ya ce idan abin ya tashi a dawo da ita. A take kowa ya na'am da zancen, ganin sai tambotsai da sambatu Suwaiba ke yi. Mama har ta iso, da yake Ramatu ma ta mata waya duk ta san shirin da aka yi a ɓoye, ta bai wa Ramatu kuɗin hannunta. Alhaji Badaru da Habib ne suka raka su har tasha. Bayan Hauwa ta iso, Habib ya yi niyyar zuwa duk da ayyukan da ke kansa, sai Ramatu ta ce a'a, ya bari kawai, ya ba su kuɗi kawai za su je koma me za a yi. Abban su ma ya ba da nashi, suka haɗa 10 da 20. Tun a mota Suwaiba ta warware, suka shiga sheƙewa da dariyar farin ciki. Allah sarki. A hanya suka kwana, sai da asuba suka dira, don haka suka ɗau hanya da ƙafa zuwa wurin boka mai tsidau na kan tudu. Da kyau. Ya kaji wani suna ai, boka mai tsidau na kan tudu. Suka fara zuwa inda yake. Suna isa ya jiro a gabansu da kayan shirinsa. Suwaiba ta tsorata sosai yayin da ta gan shi, domin duk shaiɗanancinta ba ta taɓa ganin haka ba. Sai dai da take saboda gargaɗin da Hauwa ta yi mata, kamar yadda aka saba, haka suka ringa kutuntuma masa zagi da tsinuwa yana washe baki. Wani wangamemen bakinsa mai kama da ƙofan gari ya shiga wangamewa yana ƙaraji. Kun wanke kanku ta hanyar kirarin da kuka yi mini, amma da na yi alkawari ba zan taimake ku ba. Tun da ke kika yi ƙi sauraro na kika tafi a tunaninki za ki iya yi wa kanki magani. Ramatu ta ce, a yi mini afuwa boka, na amince babu wadda zai biya min buƙata ta sai kai. Don kutumar ubanka ka taimake ni. La ilaha illa anta. Wayyo Allah kai. Ya ce, saurara, yanzu me kike so a yi wa Ikiram ɗin? Kai. Ramatu ta gyara zama. Boka, ta tare min da miji, kuma duk wani jin daɗi ta ƙwace min masoyina. Bayan kowace mace ma baya sauraro daga ita. Ina son a raba wannan soyayya ta koma ƙiyayya mai muni tsakaninsu, ya daina kusantar ta, ya daina kwana da ita sai ni kaɗai. Boka ya sheƙe da dariya ce, an gama. Da farko za mu sanya mata wani aiki da za mu mata na warin jaɓa. Da zaran ta shigo, ya shigo gurinta zai rinƙa jin bala'in warin jaɓa ta yadda ko kusa da ita ba zai iya zuwa ba. Daga nan kuma ba zai san ma yadda zai kusance ta ba, sai ita kuma a saka mata tsoronsa ta yadda da zaran ya kusanto ta za ta ga ya zame mata tamkar wani damisa ko zaki, za ta kasance tana tsoronsa kai. Daga nan sai a sanya musu tsana da ƙiyayya ta yadda zai kore ta daga gidansa fata-fata. A tare suka sake rungume juna su duka suka na ihu cike da farin ciki. Ramatu ta washe baki ta ce, godiya nake boka. Ya ce, amma ana so fa a bi abin daki-daki ne. Na farko kin ga aikin nan, ya ɗauko wata ƙatuwar jaɓa matacciya wadda take a bushe ranƙwaƙwam a cikin wata kwalba, ya ce za mu zuba, za mu aiwatar da aikin a yau. Za ki fara ganin aiki, idan kuma kika ga abin bai yi wani abu a kai ba, ki bugo waya mu canja salon aikin. Daga nan kuma sai a sanya masa muguwar tsanarta yadda shi kanshi zai ji baya santa, kashi ma zai fi ta daraja a gunsa. Ke kuwa maganar haɗa soyayya kin ganta laya ce guda ɗaya tal. Duk yanda za a yi ki sanya layan nan a cikin matashin da yake kwanciya, wannan kuma za ki saka shi a cikin ƙaramar kwalba da jini za ki haɗa a ciki. Idan kika koma ki yi fitsari A cikinta, ki girgiza, ki haɗa lemu, ki tabbata in kika yi masa haka ya ki tabbata ya sha lemu. Idan kika yi haka kin tabbata ya sha, to an gama. Babu macen da za ta sha gabanki wajensa. Ramatu kamar za ta zube don birgima, ta yi birgima a ƙasa saboda farin ciki. Ta ringa zuba wa godiya, ta ringa zuba wa boka godiya, ta ce, "Boka, nawa ne kuɗin aikinka?" Ya ce, 100,000 ne cif cif. Babu musu ta irgo kuɗaɗen hannunta da na gurin mama da wadda Habib da Abba suka basu, har da 15 ma duka ta haɗa ta cike mishi, ta finciko ta bashi. Lallai burinta ya cika. Yanzu za ta fara gwadon salon mulkinta a kan Salisu. Yanzu ne za ta gasa shi, za ta rama wulaƙancin da ya mata, kuma yanzu ne za ta nuna wa Ikram iyakarta. Za ta ya gargara ta gayyara rayuwarta kafin daga ƙarshe ta sanya a haukata ta, ta bi hanya ta bi bayan mahaukaciyar uwarta. Sai kawai Ramatu ta fashe da dariyar mugunta da farin ciki da jin daɗi da waye da waye. Tana dariya tana cewa, "Ikiram kin shiga uku, Ikiram kin shiga uku, kin lalace. Wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah." To fa lallai yau ake yin ta. Wannan abin sai a hankali, don haka ni ma fa abin ya fi ƙarfina, don haka zan gudu a nan na je nima na yi na filfilu da addu'o'i don neman tsari da kuma taya Ikiram addu'a. Nan ne kuma nema ya dace na sanya aya domin na gaji, dan je na huta. Bayan na samu nutsuwa zan dawo muku da ci gaban labarin Babbar Matsala. Amma fa zan huta ne ba don na gaji ba, sai don kawai ayyuka da yawa. Don haka masu sauraro, a yi min afuwa a saurari zuwan Babbar Matsala, wadda a nan ne fa babbar matsalar take, mai cike da tausayi da al'ajabi. Ga kuma rayuwar Ikram a gidan Uncle Salis, to yaya take ne? Domin kuwa tabbas Ramatu za ta samu dama kenan irin yadda take so? To in kuwa ta samu, me zai faru? Ikiram kuwa na shiga bala'in rayuwa? In kuwa ta shiga, lallai abin bai yi ba. To kuma yaya labarin mahaifiyarta da ta kasance mahaukaciya? Shin tana ina ne? Kai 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 kai, naku dai har kullum Ɗan Hamza. Daga ɗiyar Ahmad, matar Ahmad kuma maman Ahmad, wato Hafsat Ahmad Ladan ta rubuto muku shi, ni kuwa naku Bin Hamza na karanto muku shi. Lallai kam kada ku bari a baku labari, ku nemi labarin Babbar Matsala. Yana nan a kasuwa, ku sha labari. Nan shine ƙarshen littafinmu na uku, don haka sai mun haɗu a ci gabansa don jin yadda ya kasance daga ni naku Bin Hamza. To, nan shine ƙarshen littafinmu na Babbar Matsala, amma ga kaɗan daga cikin littafin tana tare da ni, littafin marubuciyar taku, wato Hafsat Ahmad Ladan. To, daga littafin Sanadin Talauci, bari a labarta muku kaɗan don kuma ku nemi littafin Sanadin Talauci ku ji yadda yake. Marubuciyar taku Hafsat Ahmad Ladan ta tsaya kai da fata wajen ganin ta kawo muku labarai masu daɗi, nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa gami da tunatarwa. Duk dai littafin Sanadin Talauci ba abin da bai kunsa ba. Amma kar na cika ku da surutu, ga kaɗan daga cikin littafin Sanadin Talauci. Ina takure a jikin baburarriyar ƙofar ɗakinmu, wadda ta gama tsufa da lalacewa, sannan kuma take barazanar faɗuwa saboda Saboda cirewa da ta gama yi daga jikin katangar ƙasa. Aƙalla na kai kusan sa'o'i 2 ko zuwa 3 ina zaune ina tunani, ban hango wata mafita ba cikin al'amuran nawa sai dai hawaye. Hawaye kawai ke kwaranyowa daga fuskata, babu zato babu tsammani sai wani kuka ya kece mini. Wannan rayuwa ta ishe ni, baƙin ciki ya yi yawa a gare ni. Wace irin mummunar rayuwa ce da ake yi a gidanmu ta rashin sanin mutuncin kai, duk a sanadin talauci da muke ciki, wanda babu lokacin yankewarsa. Kowa ta fanɗare, kowa ta fanɗare, kowa ya watse ya tambatse. An shiga mummunar rayuwa duk da dai sanadin talauci ne, amma bai kamata ba. Babban abin da ke ɗaga min hankali da yake sanya ni kuka mai yawan ƙona mini zuciya, yadda ba mu yi sa'ar uwa ta gari ba, wadda kwata-kwata ba ta da tunani balle hangen nesa. Wai shin talauci hauka ne? Ko kuwa mu kaɗai Allah ya jarrabe mu da talauci da za a ringa irin wannan rayuwar? A take kuma kullum ƙirjina ya rinƙa wani irin zafi da raɗaɗi da baƙin ciki. Ina tunani Umma so take ta kashe ni da baƙin cikinta. Ita da Indo da Sa'idu kullum da baƙin cikinsu nake kwana kuma nake tashi. Gashi fita ma gagarata take yi saboda baƙar magana. Wannan kenan daga littafin Sanadin Talauci fa kenan kuke sauraro tare da ni naku Bin Hamza, littafin shahararriyar marubuciyar taku Hafsat Ahmad Ladan. Habaici da nake sha a dalilin abin da mahaifiyata ta janyo mini, duk yadda zan yi na yi, duk hanyar da zan bi don ganin na dawo Umma da hanyar da ya kamata ya fi ƙarfina ya ƙare. Ni ma ina son ɗauki rayuwar da suka zaɓa wa kansu. In ya so na yi mu haɗu dukanmu mu lalace kawai, don abin ya fi ƙarfina. Ban taɓa ganin uwa irin ummanmu ba mai ɗora ‘ya'yanta a bisa mummunan turba. Na gyara zamana saboda na ji daɗin zaman. Na gaji da wannan zaman saboda wani zogi da kuma ƙugi da cikina ke mini saboda azabar yunwa da ke nukurkusata. Rabona da abinci tun jiya da safe, shi ma ragowar wadda Indo ta ci da Lami ne suka bar mini saboda yunwar da nake ji ne yana neman hallaka ni. Tun daga sannan ban sake sanya komai a cikin nawa ba. Haka nake zaune, ko wanka ma na kasa yi, sallah kawai nake iya yi. Sallan ma wani lokacin ne, shi ma dan ya zama dole ne. To a yanzu la'asar ake kira, amma na kasa tashi saboda jirin da yake ɗiba na. A zaune kuwa zan iya share hawayen da yake zuba daga fiska na ba, shi ma na kasa saboda rashin ƙarfin jikina. Na miƙe ƙafafuna da suke lanƙwashe wadda duk suka gaji sun yi tsami sun tara jini, ga kuma zanin jikina ma wata tsohuwar atamfa ce wadda ta koɗe ta yayyage. Wannan ita ce take keke cewa ita ce kuwa wajen na takwas tun zamana. A duk yayin da wani yunƙurin don gyarawa sai ya dare, duk inda na yi yunƙurin gyara shi to sai dai ya daɗa darewa. Babban magana. Na yi ƙasa da kaina ina matsar ƙwalla daidai lokacin da Umma Asabe ta shigo, wato mahaifiyata. Na ɗago da hanzari na kalle ta muna haɗa ido cikin baƙin ciki da takaici da zargi kala-kala. Ta kife ta takure tana ta surutai daga soro, ko da yake soron ma ya rufta ya haɗe da tsakar gida. Leda ce baƙa a hannunta babba ta shigo da ita, mayafi a hannu, ta yi turus tana kallo na kafin kuma ta ja tsaki tana cewa, wahalalliya, sai ki ya rage naki, aiki ne bai ƙare miki ba. Muddin kika ci gaba da wannan shegen hali naki to sai dai ki mutu da ciwon yunwa, dan babu ruwana da ke. A yi mace sai shegen shegen fi'ili da wa'azi na banza da wofi wadda ba za ki tashi ki taimaki kanki da komai ba, babu inda Allah ya rage ki. Ga kyawu kina da shi, ga ƙuruciyanki, ke kaɗai idan kika tashi Kin isa ki riƙe gidan nan gaba ɗaya, amma saboda mugun hali da ƙeta irin naki kin ƙi. Ai Allah ma ya ce ka tashi ya taimake ka, bai ce ki dunƙule ba. Idan kika dunƙule a gida, uban waye zai zo ya taimake ki? To wallahi ki yi wa kanki faɗa, wannan zaman ya wuce. Ni dai kin ganni nan gotai gotai da ni, ‘'ya'ya shida ne da ni, amma na gyagije na fita ina harkata saboda gudun walaƙanci, kuma da gudu masoya suke bi na. Kina zaune kina kallo, babu abin da ya gagare ni. Kafin nan na siyo na ci ɗan ƙwan da na siyo, na soya, na sha lemu, na ɗan ɗinka sutura, babu abin da ya dame ni. Wannan a da ₦5 na sayar ashana ma ba ni da ita. Kaina ya yi wata 5 ban tsefe shi ba saboda rashin kuɗin kitso, amma yanzu fa kina kallo, in sa wannan, in canza wannan, in yi wannan, rayuwa mai cike da jin daɗi mai kyau da ni'ima. Ga ƙanwarki nan Indo ta fita zakka a unguwar nan, har nama take siyowa, ta sanya sutura mai kyau, don ma shegiyar Allah ya ɗora mata jarabar son kuɗi. Da tuni ta huta, amma duk da haka ba zan hana ta ba. Don tana taimakon kanta, ba yadda za a yi na takura ta. Ni kuwa babu shegin da zan fita na wahala na samo yana zaune in haɗa mu cinye. Ba zai yiwu ba wallahi. In za ki fita ki nema, ki fita ki nema, in ko ba za ki fita ba ki yi ta zama. To a ɗaya ɓangaren kuwa akwai da yawa samarin da suke nuna suna sona, amma ba jimawa ba sai kawai guduwa suke yi saboda gudun mugun halin da mahaifiyata ta sanya wa kanta, don duk unguwarmu babu wadda bai san halinta ba. Na jagoran numfashi na dawo daga tunanin da na tafi lokacin da Indo ta fara shigowa, ta yi wurgi da wani ɗan siririn gyalen da ta yafa, ita ma tana riƙe da baƙar leda a hannunta babba. Umma Asabe ta miƙe tana cewa, har kin dawo? Ta yatsi na fuska game da zaunawa ta ce, na dawo. Ta baje a ƙasa ta buɗe ledar ta fara ciro kaya fal leda ɗaya, ledar kuma fiye wata ne da gyaɗa, sai gurasa da kuɗi, sai kuma fiye wata guda ɗaya. Asabe ta washe baki tana riƙe haɓa ta ce, ke kuwa Indo, wani mai arzikin kika haɗu da shi ya haɗo miki wannan abin arziki? Indo ta buɗe baki ta yi murmushi, haba Umma, ke ma dai da neman zance kike, wa zai haɗa min wannan kayan? Ke dai bari kawai, tsiri ne kawai, gurin Ɗalha ne mai tsire, gunsa na fara bi, na bi shi har gidansa da muka fito ya bani. Wannan rogo kuwa da kika gani ɗan Isa ne ya saya min, na yi alƙawari zan je masa gobe. Sai kuma muka haɗu da wannan ɗan banzan mutumi ɗan gidan mai gyala Iliya, na bi shi shagonsa, shi ne fa ya bani kuɗin nan Murtala 5. A ciki na siyo gyaɗa da ruwa da ledan nan, ni yanzu na daina shan ruwan kogin nan. Asabe ta sheƙe da dariya, kin burge ni Indo, haka nake son mutum da kishin kansa. Kina taimakon mu, kina taimakon kanki. Ni ma yanzu wani abin arziki na same ni. Ɗazu ɗazu Malam Kalle ya zo min, wai ƙanin mai gari Malam ɗan Isuhulle, shi ne ya ce yana son a kawo ni gurinsa. Kin san fa in muka haɗu na warke, ashe ma ba dama ba ne. A haka kullum cika babbar rigarsa kawai ke. Suka sheƙe da dariya har da tafawa. Indo ta ce, to ya kika ce masa? Ta watsa hannuwa, cewa ne gobe ya zo mu je. Ai ba a bori da sanyin jiki, ni kan har na matsu gobe ma ta yi mu haɗu. Indo ta ce, lallai kam ni kaina na san za mu samu rabo, don ni ma ina ga zan samu rabona. Ta ce, ƙwarai kuwa, tunda kina samowa mu ci, ai ni ma dole na baki. Ina kallo suka fara cin tsire, ni kam na miƙe na shiga banɗakinmu, na yi alwala, na shiga na gabatar da sallar la'asar da ake bi na, saboda magariba ta gabato. Na tashi na taho Jidda da ke sharan bacci, na ce ta yi alwala ta yi sallah.
A zaune na yi sallah saboda rashin ƙarfin jiki da yunwa da ta haddasa min, ga ciwon da ke addabata da yawa. Na tashi bayan na gama kuwa kullum a haka ake, sai kwana da yini ban kai komai bakina ba, na kwana na ini haka, ban da ruwa, ruwa ma na kogi. Na baje a ƙasa, gaba ɗaya jikina rawa yake tamkar mazari, idanuna kamar za su faɗo ƙasa. Na kalli yayana Sa'idu, na juyo ga mutumin da yake iƙirarin shine zai taimake ni. Sai na rushe da kuka ina cewa, yanzu yaya Sa'idu ka cuce ni, ka yaudare ni. Da hankalinka za ka kawo ƙanwarka inda za a cuci rayuwarta? Wannan wani irin rayuwa ne? Saboda kawai ka samu kuɗi, abin duniya? Talauci hauka ne ko kuma menene? 'Yan gidanmu gaba ɗaya babu wadda Allah ya baiwa zuciyar tashi ya dogara da Allah. Na zube gurin saboda rayuwar da suka ɗauko wa kansu, ga kuma rawar da ilahirin jikina ke yi. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mutane irin waɗannan ba 'yan gidanmu ba. Babu wani abu na ƙwarai, wataƙila ma har da Umma Asabe aka haɗa min wannan makircin. Na rinƙa bin jikina da kallo, ina mamakin yanayin nan da muke ciki. Na ci kwalliyata cikin tsohon bambalasta na wadda shekaransa 6, don tun haihuwar Jidda aka yi mini shi. Shi ma duk ya tsufa, kutun-kutun suka yi saura, babu wani na arziki, ko ina a face yake a jikinsu. Waɗannan ma yagewarsu ta fi a ƙirga, sai silifas ɗin da ke ƙafana wadda na sanya, wadda Murtala ya kawo min, na fente su, sai duk dai don kada mutumin nan ya raina mu a cewar Sa'idu, tunda yana fama yana ɗan birni ne kuma ɗan boko. Ashe ban sani ba yaudara ta zai yi. Ƙarar rufe ƙofa da na ji ne ya sanya ni saurin ɗagowa. Babu Sa'idu sai wannan ɗan iskan mutumin. Sa'idu kuwa ya fita ya bar mu. In yi tattaki ya ƙariso inda nake, yayin da na miƙe da gudun gaske na rufe ƙofar, sai dai na makaro kafin na ƙarisa ya kulle ta gam. Na fashe da kuka ina cewa, ka yi wa girman Allah, ka dubi girman Allah ka ƙyale ni na tafi gida. Ya sake wani maƙetacin murmushi, muryarsa ya ɗaga ta ya ce, idan har kika ga kin fita daga nan, to na gama biyan buƙatata da ke. Sai da ya ɗauke ni da wani irin wawan mari tukunna, duk yadda na so na ƙwace kaina abu ya gagara. Gabjejen mutum ne mai ƙiran ƙarfi, ihu nake iya ƙarfina ina zaginsa. Ya yi wulli da ni bisa wani ƙaton gadon da yake ɗakin nasa. Zuwa lokacin zuciyata take cike da wasu sake-sake. Wallahi tallahi na fi ƙarfinka, da izinin Allah ba za ka samu nasara a kaina ba, tunda ka kasance mara imani da tausayi. Ganin ba ni da galihu shi yasa ko ba ni da ‘yanci, ko kuwa na kasance ba a ƙauye ban san darajar kaina ba. To wallahi idan ka kusanto nan za ka san baka da wayo, zan kashe ka ne ɗan iskan banza. Ban ƙarisa ba saboda jin wani wawan mari da ya sake zabga min har sau biyu, na gigice a ɗimauce. Dan ubanki kika kasa gaya wa wannan shashashan yayan naki maganar saboda ni zan taimake ki, jaka kawai, ku caka ƙazama 'yar ƙauye. Ke idan ba ni ɗin ba ma akwai wadda zai kusance ki ne? Shashasha shine har kike da bakin gaya min maganar banza. Ko uwarki in na buƙace ta ta zo haka take zuwa nan ta kwanta mini, ballagazar ƙauye kawai sai ta zo inda nake ta kwanta min, balle ke da baki cika mace ba, shashasha. Gaba ɗaya na diro kaina yana juya mini dukkanin ƙarfina, na tare na saki wata irin gigitacciyar ƙara a firgice ina kiran sunan Allah. Babban magana. Wannan yanayi sai a hankali. Amma kuwa kun ga sanadin talauci. Kai talauci, to Allah ka mana tsarai da talauci. Wannan kenan daga littafin Sanadin Talauci. Don haka ni bin Hamza na ce ku nemi Sanadin Talauci, yana nan a kasuwa, littafin Hafsat Ahmad Ladan, don jin yadda za ta kasance.
Ni dai na labarta muku kaɗan, ban kuma ce muku zan kawo muku ba, amma dai littafin yana kasuwa. Idan muka koma ɗaya ɓangaren kuwa, wani littafi nata da take rubuto muku shi wai shi Bara Gurbi. Haɗaɗɗun 'yan mata ne wayayyu wanda gaba ɗaya idan ka gansu za ka iya tabbatar da cewa sun kai kuma sun kawo duk wani matsayi da 'ya mace ke kai. Da kallon yanayinsu da shigarsu za ka san cewa sun haɗu. Mutane ne masu ‘yanci wadda suke tada kai a gidan mazajensu. Lallai kan haka abin yake, domin musamman masu suka ɓullo da ƙungiyarsu waɗanda suka sanya ma ƙungiyar suna ‘yantattun mata, waɗanda namiji baya tauye musu haƙƙi. Hasali ma sun fi ƙarfi ɗa namiji ya wulaƙanta su a dalilin abin da suka taka. Sun kasance su uku ne suna zaune zagaye da teburin da ke tsakiyarsu wadda aka wadata shi da kayan marmari da kuma na ni'ima, lemuka iri-iri, amma kuwa ko kallon su ba su yi ba, balle ma su sha. Da alama zancen da suke ne ya fi komai muhimmanci ga baki ɗayansu. Guda biyu farare ne tas, ɗayar kuwa chocolate ne, sai dai aƙalla shekarunsu zai iya zuwa daidai ko kuma a ce tazarar ba za ta wuce shekara 1 ko 2 ba. Matasa ne waɗanda shekarunsu ba zai wuce 20 ba zuwa 30 in sun kai, ko kuma da 5. Buzar uba. Idan ka kalle su za ka gane matsayin da suke kai, wato na aljihunsu ko kuma na wadda ya ɗauki nauyinsu, domin irin waɗanda hutu ya bayyana ƙarara a jikinsu nan ne. Kowace wuyanta da hannunta da kunnenta gol ne masu ƙima da tsada. A hankali Hajiya Saratu ta kalli cakulet ɗin da ke zaune da alamun damuwa da yanayin kallon da take mata a fuskarta, saboda rashin fara'ar da ke tattare kan fuskanta ya bayyana cikin damuwa take. Haba Sa'ada, kada ki ba mu kunya mana, ni a ganina wannan ai ba abin ɗaga hankali ba ne. Wane ne Sa'id da har ya isa ya tozarta ki ko kuma ya wulaƙanta ki a duniyan nan? Wallahi ya yi kaɗan. Ta faɗi haka da alamun fariya da tutiya da kuma yarda da kai, sannan ta ci gaba da cewa, bai kamata ki tada hankalinki akan Sa'id ba, tunda har kika shigo cikin mu, to warakar ki ta zo. Daga yau ba za ki sake shiga baƙin ciki akan ɗa namiji ba, bare kuma danginsa. Kin san ni nan da kika ganin nan, na isa ne magani. Ta faɗi haka tana nuni da kanta. Tunda nake a rayuwata ban taɓa baƙin ciki akan ɗa namiji ba daidai da minti 5, ban kuma taɓa kuka akan ɗa namiji a dalilinsa ba. Wallahi ba zai yiwu ba, amma shi ba zan iya ƙirga miki kukan da ya yi a kaina ba da kuma ciwon da ya rinƙa shiga dalilina. A rayuwata ban san matsalar dangin miji ba. Ina idan kika tsaya sai ta saki wani yalwataccen damuwa. To don haka ki saki jikinki. Ta saki wani yalwataccen murmushi akan fuskanta. Hajiya Sa'ada ta ce, kin san dalili? A hankali ta girgiza kai alamar ba zai yiwu ba. A hankali tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki ta girgiza kai, tana mamaki da shakku cikin zuciyarta game da halin Hajiya Saratu da ta faɗa. Ta ci gaba da cewa, sai kin faɗa. Saboda na ɗauki yarda da amincewa ta da buƙatata na miƙa ga mai zamani, wato bokanmu wadda ke ɗaure mana gindi. Ya ɗaure muku har tsuliya ma ba gindi ba. Shi yake biya mana dukkanin buƙatunmu wadda muke faɗa har da wadda ba mu faɗa ba, wa iyazu billahi. Don haka ke ma ki share hawayenki. Daga yau za ki zamanto mace mai ‘yanci a gidan mijinki, za ki zamo shalele ‘yar gata. Ke ma a taƙaice dai sai yadda kika yi da Sa'id, ko uwarsa ba zai mata biyayya yadda zai miki ba. Zai zama bawanki, babu maganar wadda zai ƙara zai saita ki. Maganar kishiya kuwa za ta zama tarihi duk yadda kika zo za ki yi. Ina mai tabbatar miki yadda Sa'id ya bar cikin uwarsa, ya bar nononta, to haka zai bar zancen kowa sai naki. Don haka ki sha kuruminki, wallahi sai kin yi mamaki yadda Sa'id zai zama raƙumi da akala a gare ki, ki ja shi yadda kika so san ranki. Kuma za ki zo gidana ki ga yadda Abbas ke bi na da bin umarni na. Ban ɗauki namiji a bakin komai ba illa bawana wadda zan sarrafa shi san raina. Ɗa namiji ya fi kowa butulci idan ya samu dama, mace kuwa ta zauna tana bin sa da kiyaye ɓacin ransa. Haba, Ba zai yiwu ni in zauna namiji ya min abin da yake so ba, dole ya ci ubansa. Ai ko ke ma za ki ci ubanki. Haka suka kasance, zuciyarta ta kwana tana tashi. Ga dukkan alamu ba wannan abubuwa nasu haka suka kasance. A nan fa jikinta ya masifar sanyi daidai lokacin da Hajiyan Birni ta ƙaraso, wadda bata san ƙarasowarta yanzu ba, domin ta katse mata sauraron hira mafi muhimmanci a gurinta. Hasali ma ya zama sanadiyan barin asibitin kenan tun da ya sallame ta. Hajiya Habiba da fara'arta game da zama kan teburin ɗin nan tana duban Hajiya Latifa a cikin farin gilas ɗin da ke manne a idanunta ta ce, "I'm sorry fa Hajiya Latifa, na barki a zaune ke ɗaya. Wallahi bincike ne da na tsayaye sosai akan matsalar ki, sai dai kuwa kamar wancan karon dai zancen ɗaya ne. Ina mai baki haƙuri, babu ciki a jikinki, kuma a bincike na ƙalau kike. Allah ne dai bai kawo haihuwar yanzu ba, ki yi haƙuri." A take idanunta suka cicciko da ƙwalla. Ya ilahi, wai wace irin matsala ce a gare ta ne kam? A zafafe ta ɗaga hannuwa tana cewa, "Ban san matsalar ban, munafukar banza, munafukar wofi, wallahi tallahi Bashir baka isa ka yi faɗan nan ba. Na zauna baka isa ka mai da ni bora ba, tunda nake ban taɓa ba taɓa kai gyara min guri ba na yi amai. Shine rashin adalci, saboda wannan shegiyar matar shine zaka zo ka zauna kana kwashewa har ma ta yi amai ka kwashe." Ya ɗaga mata hannu a tausashe, "Latifa, saurara ki fahimce ni. Kalli yanayin da Samiha take ciki, babu yadda za a yi na ƙyale ta a haka. Amai ya ci ƙarfinta. Tunani ko ke idan na zo kika same ta haka za ki tausaya mata ki gyara mata wurin nan." Ta sake hawa ta yo kanta ta wurga mata harara wani mugun kallo a hargitse ta ce, "Ai kuwa ko uwarta bata isa na mata aiki ba balle ma ita. Kai ma ba zai yiwu ba wallahi in dai ina zaune cikin gidan nan. Na gaji da ganin rashin mutuncinka Bashir, tun yanzu ma kenan ka zama bawanta saboda ta ɗauki ciki za ta haifa maka ɗa, ni kuwa ba ni da ciki ban haifa maka ba. Lallai kuwa baka isa ba wallahi." Ya ƙariso da sauri ya riƙo hannayenta, hankalinsa a tashe ce. Ya san Latifa ta gane komai, ya ce, "Haba Latifa, ya kike wannan maganganu ne? Tsakani da Allah wani irin haƙƙi ne naki ban sauke miki ba? Kin san dai ina kamanta adalci tsakaninku ko? Bai kamata hakan ya kasance tsakaninmu ba gaskiya. Wallahi ko duniya Samiha za ta haifa mini, kin fi ƙarfin na miki walaƙanci. Ni ma na sani Allah ne bai baki haihuwa ba, kuma har yau ba mu fidda rai ba. Saboda haka ki nutsu ki kwantar da hankalinki. Har yau ban auri macen da nake so kamar ki ba." Ta fisge daga riƙon da ya mata cikin kulafuce da samun tabbacin zarginta, wato dai da gaske ne Samiha na da ciki. "Gafara can munafuki, ka zo ne nan ma ya min yaudara da kalaman kan nan na yaudara, wadda nan da saura wata kaɗan ba ni da wata tana haihuwa, ba ni da wata daraja a idanunka, kuma wallahi ba zan zuba ido daga kai har wannan shegiyar yarinyar ku zo ku zauna a gidan nan ba, za ku gane kuranku. To a haife shi na gani, zan yi ko zan yi yawo tsirara sai na illata ta har abin da ke cikinta." Alhaji Bashir ya fusata ya juyo wuyanta. Hankalin Latifa yana nema ya yi yawa rashin hankalin nata. Kishi hauka ne ko kuwa akan ta aka fara kishiya da za ta rinka abu sai ka ce jahila, ko kuwa dan ta ga yana lallaɓa ta? Ya watsa mata wani mugun kallo tare da harara. Cike saurara, ba fa tsoronki nake ji ba, ina gudun fitina ne kawai domin a zauna lafiya da sauƙi da kuma sauƙi haƙƙinki da ke kaina don ganin na fita ko a gurin Allah. Amma ke kullum ƙoƙarin ki kiga kin tayar min da hankali ko? To ki sani baki isa ba, na fi ƙarfinki, haka zalika abin da ke cikinta. A hargitse Alhaji Bashir ya nufe ta yana faɗi, "La la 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 Latifa, mene haka? Ki kiyaye ni fa. Idan kika yi yunƙurin taɓa ta, to gaskiya za ki samu babban matsala a tare da ni, na gaya miki gaskiya. Ki kiyaye ni, kada ki tayar da hankalinki. Kina ganin duk maganar da ta zo bakinki kike gaya min matsayina na mijinki. Wannan wani irin yanayin rayuwa ne haka? To wallahi ki nutsu ki da hankalinki.
Babu abin da kika isa ki wa Samiha da abin da ke cikinta, mun fi ƙarfinki da ikon Allah, mahaukaciyar banza, mahaukaciyar wofi wacce bata san ciwon kanta ba. Wai zuciyar Hajiya Latifa kamar ta watse saboda baƙin ciki, ƙirjinta har wani ɗagawa yake don tsananin tashin hankali. Wani irin mummunar rana ce wannan take gani? Tana yin abu kamar a wani mafarki, sai ka ce wani aikin asiri take, masifar da bala'in ta haka, amma zuwa yanzu babu nasara, sai ma daɗa lalacewa da abin ya daɗa yi. Lallai za ta ɗauki mummunan mataki kuwa. Ji take kamar ta rufe Samiha da duka har sai ta daina motsi. Ta ɗauki alwashin komai zai faru ba za ta ƙyale ba sai ta ga bayan cikin Samiha da ita Samiha. Ko a yanzu ma ba ƙyale ta ta yi ba, takaicin dan idan Alhaji Bashir ne ta yi kukan kura ta dira kan Samiha da take kishingiɗe kan kujera, hankalinta a tashi jin furucin da take fitowa daga bakin Hajiya Latifa. Ba ta yi wani yunƙuri ba kuwa saboda ba zaton da ta yi mata ta shiga ta sha ƙarfinta, hakan ne ya ba ta dama kuwa ta nukurkushe ta tana dukanta da naushi ta ko'ina da ƙarfi. A hargitse Alhaji Bashir ya nufe ta yana faɗin, "La la la la, Latifa, baki da hankali ne? Wani irin dabbanci ne wannan?" Da ƙyar ya fisgo ta saboda Allah ya hore mata ƙarfi, ga ta dirarriyar mace ne, ya wanke ta da wasu mahaukatan mari game da jefar da ita gefe. Nan take ko ta bugu da kujera, ƙugunta ma ya bugu, amma duk da haka bata haƙura ba, ta sake miƙewa cikin ƙarfin hali, ya sake wanke ta da wasu mahaukatan marin, sannan ya hankaɗa ta waje, tura ƙofar ɗakin ya rufe. Turƙa shi masu sauraro. Wai yaya take ne? Wai waɗannan wani irin mata ne da suke wa kansu kirari da ‘'yantattun mata, kuma balagurbi bara gurbi a cikin al'umma, wadda zuwansu babbar ƙalubale ne ga mata? Akwai fa rikici da badakala da tashin hankali na ƙin ƙarawa. Ku dai ku biyo ni a sannu don jin abin da littafin ya ƙunsa. Yana nan fitowa fa, kada ku manta da sunan littafin Bara Gurbi daga Hafsat Ahmad Ladan. Wannan kenan. Don haka zan dakata a nan, ku dai ku nemi littafin Ahmad Hafsat Ladan don jin yadda za ta kasance. Ni kuwa naku Bin Hamza zan ce sai mun haɗu a littafin Babbar Matsala Ce.